Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatar kuna nan lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na wa'azi. Kamar da dai muka yi muku alkawari a Canal Hausa, ranar Alhamis da ranar Juma'a, insha Allah za mu dinga gayyatar malamanmu da za su zo suna faɗakar da mu cikin Alkur'ani mai girma. Kamar da dai muka saba, a yau ranar Juma'a, insha Allah yau wato Sheikh Malam Amadu Ago shi zai ci gaba da faɗakar da mu cikin Alkur'ani mai girma. Kafin dai mu shiga a wannan mandu'i namu na yau na wa'azi da malam zai mana, insha Allah kafin tendin ya shirya zai sako mana kasida ko kuma karatun Alkur'ani wanda za mu yi ku sallama na barka da saduwa da ku a wannan lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ر. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To jama'a, muna fatan kun gamsu da wannan karatun Alkur'ani da muka sako muku na barka da saduwa da ku a wannan lokaci, kuma muna fatan za ku kasance masu sauraronmu a wannan shiri na wa'azi da wato Sheikh Malam Ago zai ci gaba da faɗakar da mu cikin Alkur'ani mai girma. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Allah ya sake kawo ka wannan zaure namu na zauren malamai a Canal Hausa. Insha Allah za ka ci gaba da faɗakar da al'umma.
Na'am.
Malam, me za ka yi gaya mana a kwana biyu da jama'a ba su ga malam?
Na'am, إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum.
Muna jaddada godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya sake kaddara haɗo mu a yau a cikin wannan tasha mai albarka, Canal Hausa, mai yada alkhairi a ko da yaushe domin faɗakar da al'umma. Ya kwana biyu da ba a gamu ba, shi jama'a ya haƙuri, yanayi na yau da gobe shi a hankali. Kuma akan ba da dama wasu maluma su ma su zo su tofa albarkacin bakinsu, domin aiki ne na jama'a. Yan aka ce mutum ɗaya ne ba zai iya shi kaɗai ba. To wannan shi ne insha Allah. Na'am.
To malam, a yau maudu'inmu ta yau za mu mayar da fiska ce ta musamman da malam zai ja hankalin al'umma, musamman akan rayuwar matayenmu a yau.
Na'am.
Malam, ka san a yanzu a gaskiya rayuwar ya taɓarɓare.
Gaskiya.
To shi sa muke gayyatar malamai don su zo suna faɗakar da mu, saboda mu ji tsoron Allah, mu gyara zaman auratayya kuma da sauransu. Ba matan ba kawai, har da 'yan matan.
Ƙwarai.
Insha Allah jama'a, muna fatan za ku kasance masu sauraron wato Sheikh Malam Ago. Bismillah malam.
Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wato na farko, 'yan uwa gaba ɗaya mu sani cewa ibada da kuma addinin Musulunci, Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu bai bambance tsakanin ibada ya ce na mata ne ko na maza ba. A'a, an sa mu gaba ɗaya ne. Don haka ayoyin da za mu karanto za mu tabbatar da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da bauta na mace ne da namiji. Ma'ana kada mata ku dinga ɗaukan cewa ai ku kun rako maza duniya ne, komai sha a ce maza maza. A'a, ai kuma ibadan ta shafe ku. Don haka ma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani zaka ga akwai Suratun Nisa har guda biyu, ma'ana sura da aka ware domin hukunce-hukunce da ba da haƙƙi na mata.
A nuna cewa mata suna da alaka da ibada. Don haka akwai Suratul Nisa al-Kubra, akwai kuma Suratul Nisa al-Sughra. Suratul Nisa al-Kubra shine Suratul Nisa, wato wanda yake bayan Suratu Ali Imran, daga Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, sai kuma Suratul Nisa. To sannan kuma akwai Suratul Talaq, wanda shi kuma malamai suna ce masa Suratul Nisa Sughra, ma'ana sura da aka yi magana ga hukunce-hukunce da haƙƙin mata, amma ƙaramar sura, wanda wancan kuma ita babba ce. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." To kun ga Allah misala a wannan aya ya ce lallai haƙiƙa ya halicce mu ne gaba ɗaya, min zakarin, daga namiji, wa unsa, daga kuma mata. Kaga ashe kenan ibada da tsari ta rayuwa ba wai akan namiji kaɗai ya tsaya ba, a'a, mata su ma suna da tsari. Don haka shi sa Allah ya ce, min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban, shi Allah kuma ya sanya mu a matsayin dangi dangi. Wannan a ce dangin wane ne, wannan a ce su dangin wane. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine iyalai, wato kowa zaka ga yana da iyalansa da zuriyansa, duk dai ma'ana dai ɗaya ke nufi. Wa shu'uban wa qaba'ila, kuma Allah ya sanya mu qaba'il, kabila kabila. Don haka haramu ne a musulunci a dinga yaƙi na ƙabilanci. Wannan ya ce ni Bahaushe ne, ba ruwana da Bafulatani. Wannan ya ce ni Bafulatani ne, ba ruwana da kaza. Har ma ya zamanto ana ce za a dinga haddasa yaƙi tsakanin wato ƙabilan nan guda biyu masu girma, masu daraja a nan Afirka. To kaga wannan kuskure ne. Allah ne sanya mu, ba don komai Allah ya sanya wannan bambance bambancin ba, li ta'arafu, don mu san juna. Kaga kana yaren Hausa, ka iya yaren Faransa, ka iya yaren English, ka iya yaren Bafulatani, duk wannan li ta'arafu ne. Wani idan bai jin yaren ka, to amma kana jin yarensa, sai ku fahimci juna. To haka abubuwan yake tafiya don ku san juna, kuma haka akan samu auratayya a tsakani. Ka Bahaushe ya auri Bafulatana, Bafulatana ta auri Bahaushe, haka da ƙaba'il dai ana auratayya idan Allah ya sanya soyayya a tsakani na aure, wanda yana da muhimmanci. An gane ko? Inna akramakum indallahi atqakum. Domin Allah ya nuna mana ba alfahari da dangi, ba alfahari da kabilanci. Shi Allah ya ce abin alfahari shine inna akramakum indallahi atqakum. Lallai wanda ya fi daraja da girma a gurin Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Kaga ashe kenan ba magana da maza an keɓance mata ba, a gaba ɗaya ne. Ashe idan mace tana da daraja ta tsaya akan ibada, to tana da darajar da ta fi ma wani namijin a gurin Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. To kun ga wannan ɗaya kenan, yana nuna mana cewa ibada ya shafi mata da maza. Haka kuma Allah ta'ala cikin Suratul Nisa al-Kubra wanda muka faɗa ɗazu, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. To kun ga wannan yana nuna mana shi ma Allah yana jan hankalin mutane. Idan kuka lura, shi Allah bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba, a'a, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya kenan. Kaga ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Allah nan da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wanda shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To ba bar shi shi kaɗai ba, don a nuna a mata da maza suna da alaka, shi aka ce wa khalaqa minha zawjaha. To shi aka halitta masa mata domin su tafi tare. Abinda aka hana ɗa namiji na haram, to ita ma mata an hana ta. Abinda aka ce namiji yayi na halal, to ita mata ita ma an ce ta yi. An gane ko? Shi aka Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai Allah kuma ya yada, ya fantsama jama'a masu yawa cikin maza da mata ƙarƙashin waɗannan jagorori guda biyu, Annabi Adam da kuma Hawwa, wanda ita ce matarsa. To kun ga Annabi Adam namiji wanda shine jagora, mace kuma Hawwa ita kuma a matsayin matarsa, wanda an ɗauko an halicce ta ne daga wani ɓangare na ƙashin haƙarƙari na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To wannan dai na nuna mana ashe ibada kai tsaye yana da alaƙa da maza da mata gabaki ɗaya. To don haka a wani ayan Allah ta'ala da ya so cikin Suratu An-Nisa as-Sughra, sai Allah ta'ala take ce, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya ayyuhan nabiyyu. Allah ta'ala ya kira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, iza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Kaga don a nuna mana haƙƙin mata ya kamata mu dinga kulawa da su, ko da ku wani saɓani ya shigo tsakaninmu. Shi ake kira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda malaman tafsiri da malaman hadisi duk gaba ɗayansu suna cewa wannan al-khitabu lin-nabiyyi wal muradu ummatuhu. Ma'ana Khitab, magana da aka yi ga Annabi ne aka saukar ga aya, amma abin da ake nufi al'ummansa gaba ɗaya ake ma wa'azi. Shine ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Idan kuka tashi sakin mata, to kada ku sake su haka kawai kara zube, a'a, ku jira in sun ga jini gaba ɗaya sun gama, suna cikin tsarki, to she ku sake su. Shi aka ce kuma she ku kula da asalin iddansu, wanda iddan da ya tabbata, to wannan shine za a salami mata. Idan kuma Allah ya sa akwai sauran lokaci ko sauran zama, sauran ruwa, to shikenan shi a dawo a ci gaba da zama. Don manufan shari'a ba wai a rabu ba ne ba, a'a, manufan shari'a shine a zauna tare, a gudu tare, kuma a tsira tare, kuma a gina zuriya ga baki ɗaya tare. To haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yawan wa'azi ga mata, yana ga maza, afwan, yana yawan kira da nasiha ga maza, ga mata, yana ga maza mafi yawanci. Maza su ne suke darasi a masallaci, da maza ne ake tafiya jihadi, da maza ne ake kaza, ake tura su karantarwa, da maza ake kaza kaza. To she wata rana wasu malamai suka ce Ummu Salama ne, wasu kuma suka ce a'a, wata ne cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu ma sun jingina ga Aisha. Sai ta zo ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, mu kuma duk abin da ake saukarwa fa na ayoyi yana da alaƙa da maza ne, to shin mu kam menene matsayinmu a gurin Allah Ubangiji subhanahu wataala? Kun ga mata da suka san me suke kenan. Kun ga mata masu kwaɗayin aljanna. Kun ga mata waɗanda suke so su gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ran tashi alkiyama. Take ce, to ya mu ba a yi mana bayani, ba a saukar mana da ayoyi? Kaga tana kishirwa, tana kwaɗayin a dinga yi musu wa'azi su ma a matsayinsu na mata. Shi Allah wani ta'ala don ya nuna cewa a'a, wannan fa abin da ake saukarwa bai ta'allaka kadai ga maza ba. Shi Allah ya ce, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wasabirina wasabirati wal khashi'ina wal khashi'ati, har izuwa ƙarshen Allah aya. Gaba ɗaya Allah da kansa ya ce a'adda lahum maghfiratan wa ajran azima. Gaba ɗayansu Allah ya yi musu tanadin maghfira, gafara na zunubansu da suka aikata, da kuma lada mai girma wanda malamai suka ce shine aljanna. Wato wannan ashe na nuna mana cewa ashe ba a barin mata a baya. Don haka mata ku sani cewa kar ku ɗauka in ana magana ana wa'azi a masallaci ko ana wa'azi a tasha Canal Hausa, ku ɗauka cewa kawai wannan ya shafi maza ne kaɗai. A'a, ku kawai babu ruwanku, za ku ci karenku ba babbaka. A'a, wannan babban kuskure ne. Akwai waɗanda za ka ga wata mace ne, za ka ga budurwa ko bazawara, sai ta ce maka wai ai ita bata kai lokacin da za ta dinga yawan sallah ba, bata kai lokacin da za ta dinga yawan nafilfila ba, nafilfili ba, bata kai lokacin da za ta dinga keɓance kanta na musamman tana azkar, tana salati ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Tana ganin wai ai lokacin bai yi ba. Akwai wanda ta kira ni ma take cewa, malam, wato ashe ibada bai wajaba akan mu ba sai in an kai shi kamar shekara 60, wai ashe ta tsufa ta kai shekara 60, wato kenan za ta fara riƙe calbi tana ibada. Wannan babban kuskure ne, kuskure ne babba. Kun ga matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu duba mu ga Aisha, yarinya ce karama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana yarinya karama, kuma manzon Allah ya bar duniya ba ta fi shekara 16 fa a duniya ba, zuwa 18, abin da malamai suka yi bayani na tarihinta. Amma ku duba ku ga ilimi da ta zuba a duniya ta musulunci, wanda tana cikin mata wanda suka fi yawan kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka ma lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam aka halicce shi, da aka tashi bashi umarni, shi ba bashi shi kaɗai ba. Aka ce, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. To ka gani, shi Allah bayan ya halicci Annabi Adam, an halicci Annabi Hawwa, shi Allah ya ce, ya Adamu uskun anta, wato ya kai Annabi Adam, ka shiga cikin aljanna. Anta, shi aka yi ba taukidi da cewa kai, bayan fa an kira shi an ce ya Adamu, kaga ai ya riga san da shi ake yi. To shi Allah ya ƙara ya ce anta, kaga taukidul lafzi kenan. To shi kaɗai zai shiga? A'a, don a nuna mana cewa a da shi da ita ne gaba ɗaya. Shi aka ce wa zawjukal jannata, ku shiga kai da matarka cikin aljanna. Wa kula minha ragadan, ku ci duk abin da za ku ga ku na jin daɗi a cikin wannan aljanna na jin daɗi da hutu, ku shuta, ku shakata, ku wala.
Shine uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min zalimina. Kawai abin da ba a so shine kada ku ci wannan bishiya da Allah ya hane ku, saboda in kuka yi hakan za ku kasance cikin azzalumai. To almuhim, wannan yana nuna mana matsayin mata a addinin Musulunci, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi takawa, ku ji tsoron Allah, abin da ya shafi ibada na sallah, azumi, ku yi ƙoƙari ku dinga sanin yaya za ku bauta wa Allah, saboda idan ku koma ga Allah, Allah fa zai ce ya turo maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke musulma, kai musulmi, ba bambance tsakanin musulmi da kuma namiji da kuma wanda ba mata ba. Don haka wannan wa'azi insha Allahu ya taɓo mata da dama. A gaba ɗayan mu, in dai mace ke musulma ce, to ki sani cewa wannan ayoyin da ake karantowa da hadisan manzon Allah ya shafe ki, kuma dole ke ma ki sufantu da tarbiyya ta Musulunci insha Allahu ta'ala. Na'am. To, na biyu, wannan bayan waɗannan ayoyin da muka karanto, muka ji bayani cewa ya shafi mata. To, abin da muka sani asali mata mutane ne masu tarbiyya, mata mutane ne masu kunya, mata mutane ne kuma masu mutunci. To amma a yau me dalilin da ya sa abubuwa suka lalace? To shine wannan darasinmu na yau da za mu shiga a ciki a taƙaice. Na farko, yana daga cikin abubuwan da ya ɓata tarbiyyar mata, musamman matasa da budurwai da matan en général, wato galibi, shine ghazwil fikri ne. Wato abin da ake ce ma ghazwil fikri shine yaƙar tunanin ɗan adam. Ma'ana ba yaƙanmu aka zo aka yi da makami ko kuma da wasu abubuwa ba, ko an sa mana guba a abubuwa muka ci ko muka sha, ba haka ba ne ba. Yaƙi ne ta tunani. Shine ta ɓangaren waɗannan drama, waɗannan fina-finai da muke gani musamman na Turawa, yana daga cikin babban abin da ya fara kawo cikas a tarbiyyan, wato ma'ana ainihin mata, musamman mata. An gane ko? Ya ɓata musu tarbiyya. Za ka ga mace tana ganin iyayenta ma yanzu ba komai ba ne, ashe ita ta kai yanda za ta yi ta yi ma kanta hukunci. Ba ta bukatan a ce mata ayan Alkur'ani, ba ta bukatan a ce mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Me dalili? Saboda ta ga wasu fina-finai, ta ga yanda aka nuna wata mace tana da yanci, tana gaya ma iyayenta abin da ta ga dama, tana fita yanda ta ga dama, tana shigan kaya irin yanda ta ga dama. Don haka shi take ganin cewa to ita ma tana iya ta yi koyi da wannan. To ta hanyar waɗannan fina-finai ɗin aka soko mana munanan tarbiyya, wanda a yau muke ta ƙoƙarin ya za mu yi mu jawo hankalin mata musulmi su dawo cikin hayyacinsu. To wannan yana daga cikin illa ƙwarai da gaske. Alhali mu duba waɗancan fa da aka turo mana a matsayin abin da za mu yi koyi da su, na farko ba masu addini ba ne. Cikinsu fa akwai masu ganin cewa ba su yarda da cewa akwai Allah ba. A su a fahimtar su ma, ai rayuwar nan nature ne kawai, ɗabi'a ce. Ya za ya zo a takaita a ce ai Allah ne halicce mu, don haka ma tun da shi halicce mu, ai ya ɗora mana wasu dokoki. To su suna ganin ba haka ba ne ba. Don haka za ku ga a duniyan Turai gaba ɗaya su addini bai jagorancin mutane, a'a, ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalen su yake jagorancin al'umma. Don haka su a fahimtar su addinin Musulunci ko kuma wata addini ba za ta iya jagorancin duniya a yau ba. Don haka ba wai addinin Musulunci ba kaɗai ba, a'a, su suna yaƙan duk wani abin da yake da alaƙa da addini cewa daga Allah ne suke yaƙa, cewa yanzu ba wannan lokacin ba ne. Don haka sai suka cusa wa matasanmu, wanda a yau ana samun wasu sukan yi ridda ta hanyar wannan, ta irin wannan tsari ɗin. Kaga mace ta bar gashi a waje, ta yi ke shiga irin na arna, ta fito ta sa ƙaramin riga, tana ganin ta waye. Ita a fahimtanta wannan wayewa ne. Amma ki sa hijabi daga sama har ƙasa, wani ma ki ƙara da niƙabi domin ki kare mutuncin kanki, suna ganin cewa wannan ƙauyanci ne. Wai ai wannan wata rayuwa ne da taɓa rayuwa a wani zamani, yanzu ba lokacin wannan rayuwan ba ne a yanzu. Don haka muna ganin yanzu zamani ya zo na wayoyi, waye, zamani ya zo na satellite, zamani ya zo na boko. Don haka su a fahimtan su wannan na iya sa in dai kana so ka zama wayayye, to sai ka bar addinin Musulunci a gefe, ka kama rayuwa irin ta maguzanci, irin ta arna. To kaga wannan shine babban kuskuren da aka fara sanyawa ga mata, wanda ya fara canja musu tunani, musamman kun san mata da ƙaramin ƙwaƙwalwa da rauni. To wannan yana daga cikin abin da ya shiga cikin ƙwaƙwalen mata cikin sauƙi, wanda ya ɓata tarbiyya. Ɗaya kenan. Na biyu, idan muka duba wayoyi da ya zo a yanzu, wayoyi na telefon, wanda za ka ga mutum in ya sa caji a cikin waya, connexion, za ka ga komai ma in ya ga dama yana iya duba ya bincika ya gani.
To wannan shi ya zamanto, shi ma ya zamanto matasa, musamman mata, sun koma zuwa ga waye modèle ɗinsu kuma su ne waɗannan su blogueur, su influenceuse da influenceur, su ne yanzu abin koyi a gurinsu. Wanda waɗannan matasa mata da suke ta réseaux sociaux sun yi ma wato ma'ana ainihin mata illa wanda télé bai yi musu ba. Kun ga yanayin télé da muke gani, muke ce drama da sauransu, ya ɓata tarbiyya, ko shakka babu yana da cikin farkon abin da ya ɓata yawan tarbiyya. Amma an dinga ɗan samun dama-dama. To amma zuwan waya da kuma shiga cikinta da bincike, ba iya tantance abin da ya kamata in ɗauka amma da ya dace da addini na da al'ada na, babu. Shi zamanto su a fahimtar su wannan shine tarbiyya. Don haka za ka ga mace ce tana sha'anin waya, ta kira réseaux sociaux, tana da wato shafinta, za ka ga tana da abonnés sama da miliyan 2 zuwa miliyan 3. Duk waɗannan fa masu ganin wannan matar ko wannan yaron fa matasa ne, daga 'yan shekara 14 zuwa abin da ya sama. Duk kuma su a gurinsu shine abin koyi a gurinsu, abin koyinsu. Da haka a nan suna iya samun wayoyi, lamban wayoyi na matasa. Kaga mutum ya kira ko mace ta kira: "Wance, eh ni ne, ina so in zama irinki, ya kike ki samu kuɗi?" Musamman sun nuna musu ga irin yadda suke rayuwa. Mace ne tana cikin Facebook, ba ta da aure, za ka ganta a YouTube, za ka ganta a TikTok, duk gaba ɗayansu ba su da aure fa, suna nan she baɗala da shashanci. To su ko matasa a yanzu hankalinsu yana yawan kaiwa zuwa ga wannan. To she kaga sun fara koyi da su. Sai ta ce: "A ba laifi, kina na so ne? Eh, zan nema miki aiki, ki zo mu samu mu haɗu a guri kaza, ko kuma zan turo miki lamba kaza ki kira." To daga nan za ka fara ganin yarinya ta fara buge-bugen waya, ta fara mu'amala da mutanen da a duniya ba ta taɓa sanin su ba. Me dalili? Saboda za ba ta ɗan kuɗi nan kaɗan. To wannan shine dama rôle abin da waɗannan blogger ɗin da kuma influencers ɗin suke yi a yanzu haka. Shine an ba su dama, ana zuba musu kuɗi, suna ɗauko yara matasa 'yan ƙanana, wasu ma masu aure, wasu ma waɗanda ba su da aure ko sun yi aure sun fita, irin bazawarai, su je ana ba su kuɗi, ana wato ma'ana ainihin lalata da abubuwa da dama, wanda musulmi bai kamata, musulmi mai daraja mai tsarki ya zamanto ya shiga irin wannan ƙazanta da yawa ba. To wannan shi ma yana daga cikin illoli. Kwanaki idan ba ku manta ba, akwai wanda aikinsa kenan, kuma waye masu yi masa wannan aikin? Su ne waɗannan influencers wanda suke réseaux sociaux a yanzu. Su yake ba mu kuɗi. Akwai a wanda yake take ake faɗa cewa a rana yana ba ta jaka 200 kowane rana. Amma me dalilin da sai yake ba ta? Saboda kowane rana tana kawo masa matasan yaran mata kaman guda biyu zuwa abin da ya uku. Kwanan nan kwanaki aka kama ɗaya daga ciki a Duwala, wanda aikinsu kenan. An samu gidaje, an gina gida a Duwala, an gina gida a Bafoussam, an gina gida a Kribi. In ke dai kawai kika yi ido biyu da su, aka ce to gashi, sha fara ce miki za a sama miki aiki, za a buɗe miki salon de coiffure, za a buɗe miki kaza, za a buɗe miki kaza. To ke kuma kina ɓare-ɓare, wanda dama a gidanku wataƙila da kyar kike samun ki ci abinci sau biyu a yini. To kin kasa yin haƙuri, kin kasa gane cewa a'a, Allah ke azirtawa kuma Allah ke talautawa. Kuma duk abin da Allah ya riga ya tsara za ki samu a duniya, to wannan fa ba za ki mutu ba shi kin samu. Duk kun manta da wannan. Sannan kuma Allah da kansa ya, manzo Allah sallallahu yana cewa: "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat." Lallai halal a bayyane yake, haram kuma a bayyane yake, duk a tsakaninsu akwai abubuwa masu rikitarwa. To ke kin ce kina neman aiki, kina so ke ma ya zamanto ana ganin ki a ɗaki mai kyau, kin sa babban TV écran, kin riƙe wayan jaka 400 a hannu. To me zai faru? Shine za a fara kai ki gurin wasu kina mu'amala da su. A fara kai ki a ce to ga wanda zo, kuma ana amfani da ke, baki da yanda za ki faɗi yanda za a yi amfani da ke, a su za su faɗi yanda za su yi amfani da ke. Wani ma daga ciki, kamar da suke ba da labari, suka ce aikinsa shine in an kawo masa yara budurwai, to akwai karnuka na Turawa da suke bashi, suke sake masa kuɗi, wanda shi kuma yana amfani da wannan mata ƙananan karnuka suna zina da su. Su kuma wannan abin da ya faru na me, na Turawan, abin da suke buƙata kenan, aikinsa kenan. Me dalili? Saboda suna son jaka 200, jaka 300, domin za su je su buɗe gidaje ko kuma su buɗe kayan harkan kasuwanci. Sun kasa haƙuri da matsayin da Allah ya ɗora su a kai. To shi sa muka shiga cikin bala'i. A yanzu, a yau muke samu a wannan anguwa namu mai albarka, wanda a da shekara 30 da suka gabata, inda an gaya ma iyayenmu da kakanninmu hakan zai faru, za su ce kai, bai zai yiwuwa ba. Shine yanzu za ka ga yarinya matashiya ta je ta yi aure, amma Allah ya ƙaddara ba a samu Wato ma'ana tsawon zama ba. Da ta fito shi ta ga yanzu a lokacin ma ta fi ƙarfin ta zama ta zauna a gidansu. Na ta fi ƙarfin wannan. Me zai faru shine shi ta haɗa kai da ita da wasu mata kamar biyu ko uku, wai sai su je kamar Cinga ko Kwamkwana, sai su je su samu ɗaki, su je su zauna, wato suna zaman kansu. La haula wala quwwata illa billah. Wannan babban hasara ne a ce mace yau wai kin nuna ke wa duniya baki da mafaɗi, baki da wanda zai miki nasiha ki ce, "Eh, wannan abin nasiha ne, ba zan gyara." Dan haka ma bari su fita, ha, ai Birik ana sa ido, ai Birik nan malamai sun cika son wa'azi, sun cika kaza. Ka ga mace ta maka mash a kai, ta yi kaza, ta yi kaza, amma ka tambaya yar wani, sha ce maka ai yar wance ce, amma ina take rayuwa? Sha ce maka ai sun je sun haɗu su uku, sun huɗu, sun je sun ɗauki ɗakin jaka 40 a wata suna biya. To da wani kuɗi suke biya? Wannan shine tambaya. Me sana'a? Sannan da izinin wa kika je kika ɗauki ɗaki? Sannan waɗanda kuka ɗauki ɗaki tare da su, menene sana'anku? To kun ga daga nan an fara mutum ɗaya biyu, mutum ɗaya biyu sun fara, to she wasu kuma su biyo bayan su. Yanzu ƙarshe she ka ga yarinyar da bata ma taɓa aure ba ta fara gudun gida. Da an fara ina ake neman ta, shi an fara neman ta, she ƙarshe a dinga tsintanta a waɗannan gurare ɗin. Ya zamanto yanzu mata sun lalace, mata babu ruwansu da addini. To wannan shi dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abin da muke so shine muna zuwa don wa'azi, malamai su Baba Jika suna kira don a zo a yi ta tunatarwa, a yi ta karantarwa, a yi ta jan hankali. Mu dai mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Idan kun ji, don mu gudu mu tsira tare. Wanda ya ji to shikenan, ya fa biha wa ni'ma. Wanda bai ji ba, to mu dai a matsayin mu na ɗaliban ilimi 'yan ƙanana, to mu dai mun sauke nauyi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da yake ɓata tarbiyya. To she na uku kuma na ƙarshe shine son abin duniya. Son abin duniya shine duk yayin da mace ta ga 'yar uwanta tana ɗauke da wani zani mai tsada ko tana ɗauke da wani waya mai tsada, to she ta nemi ya ta yi ta samu wannan waya ɗin, ya ta yi ta sayi wannan zani ɗin, ya ta yi ta sayi wannan takalmin. To a nan kuma a tafiya ya tafiya, she kaga kuma ita wannan za ta fara ce mata, "To ai akwai réseau, akwai wani réseau yanzu nan, abu ne mai sauƙi kawai, kaza zaki, in kika sallama kika mika waya, magana a ƙare." To shikenan, she kaga yarinya a hankali a hankali ta shiga cikin bala'i. Allah ya tsare mu. Yanzu kwanan nan muka ga wata yarinya matashiya ake nuna ta a ƙasar Najeriya. Iyayenta babu yanda ba su yi ba don tarbiyyanta, suka dage akan tarbiyyanta, suka matsa akan tarbiyyanta, saboda duk wani abin da suka ga bai dace ba, sai su yi mata duka domin su nuna mata wannan abin ba daidai ba ne. Amma abin mamaki, wannan shi matashi da ya zo da sunan yana ƙaunarta, shi ne ya je canja mata hankali, kuma ya shiga bibi, ta shiga haɗuwa da shi a wani gida wanda yana bata 1000. Wai 1000 fa shine kamar jaka guda a nan. Sai bata jaka guda, tana tafiya makaranta. Yarinya yar matashiya, bai fi shekara 14 ba fa. Ƙarshe wannan saboda yaudara ya je yaudare ta, ƙarshe she ya haɗa ta da ciki. Yau kuma gashi nan iyaye, wato ma'ana ainihin suna ta la haula wala quwwata illa billah. Ita kuma duk inda ta je ba ta gaya ma iyaye, saboda me? In ta gaya musu za su yi maganinta. Da haka she ta bi, saboda ɗan 1000 da zai bata fa, she ta gwamnati ta je yana duk mu'amalar da zai da ita. Yau gashi ga ta ga ciki, shi kuma yaron ya gudu, ita kuma an barta da ciki, kuma an bar iyayenta da bakin ciki. To Allah wa ta'ala ya tsare mu, wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine a kaɗan daga cikin abubuwan da yake ɓata tarbiyyar mata, wanda har ya kai yanzu ba su amfani ga abin da ake gaya musu na ayoyin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To jama'a masu sauraro, muna sauraron wato Sheikh Malam Ago da yake mana fatawa cikin Alkur'ani mai girma, wanda ya cancanta jama'a a nan da lokaci kaɗan za mu saki layi wanda za ku iya kira. A farko dai malam, za mu so a ja hankalin mata masu yawan fita mazajensu ba su shina ba.
Na'am.
Domin matan namu yau sun dawo su ne ragaman. Yawa, in aka tambaye ka za je gidan Aisha, an gama da uwale da sauransu.
Haka ne.
Shin malam, wani irin jan hankali matayenmu za ka yi don abin da ya shafi kowa?
Na'am.
Ruwan sama ne gama gari.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wannan abin kamar da muka sha bayani a wannan tasha mai albarka cewa wannan abin da mata suke haramun ne a musulunci. Allah ya haramta yin hakan a cikin addinin musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta hakan a cikin addinin musulunci. Malamai ma sun tsawatar akan wannan al'amari, shine fitan mace ba tare da izini ba. In dai har mace ta fita ba tare da izini ba, wannan babban haramun ne. Mala'iku, annabi da manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa mala'iku suna tsine mata albarka tun lokacin da ta fitar na har sai lokacin da ta dawo.
Kuma tsinuwan mala'iku fa jama'a ba wasa ba ne. Kar ki ɗauka ana maganin tsinuwan mala'iku ki ɗauka kaman cewa kaman daidai yake da mutanen gami gari. A'a, mala'iku fa ba su saba wa Allah tunda Allah halicce su. Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba su saba wa Allah, bakin su baki ne mai tsarki. Duk yayin da suka zamo suna tsine miki albarka, in dai baki zo kin roƙi mijinki tuba ba, to ki sani cewa wannan tsinuwan na nan. Duk ran da kika koma ga Allah, shi kin je kin samu a wannan takardar naki da za baki, ga laifin da kika yi, ga zunubinki, gashi, gashi, gashi. To tsinuwan mala'iku na mutane ma ya ka ƙare, bare kuma ga da suke masu daraja cikin halittun Allah Ubangiji subhanahu wataala. To kun ga wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma ana samun masu tambayan izini ɗin, kamar da Malam Jika ya bayani. Za su tambayi izini su ce to zan je gidan wance in je in kai ziyara, ko kuma abu ya faru a gidan wance zan je, ko biki, ko kuma abin da ya shafi ta'aziyya na rasuwa, ko rashin lafiya, ko kuma abu na zumunci. Wannan ya halatta a shari'ance, wanda ba a so ma miji idan an tambaye shi irin wannan ya hana, tunda ziyara na zumunci ibada ne, ziyarar mara lafiya ibada ne, tafiya biki kuma wannan shine malamai suke cewa yana da kyau a tantance, domin bikinmu na yau ba shine biki da ake saba a musulunci ba. Wuri ne da ake haɗuwa maza da mata a ta kiɗe-kiɗe. To wannan duk inda aka cakuɗi maza da mata haramun ne a shari'a. To amma in fita na ibada ne, wannan ba a so man an tambayi miji ya hana, shi dai idan ya zama watakila an yi akai akai, shi ce kai, to yana ganin fitan nan yayi yawa haka, wannan bari ni zan je a wannan karo, tunda kin fita jiya, kin tafi da shekaran jiya, kin yau ma, to in ce a'a, bari ni wannan karo ni zan je, in na je kuma na wadatar miki. To in kika fita ya baki izinin cewa to na yadda ki je guri kaza, ko asibiti ne ko kaza, to in kin je fa ki tabbatar cewa nan inda kika je kika isar da saƙon kuma daga kin gama za ki dawo. To da kin shiga wani wuri to kin aikata haramun, domin ba wannan ne kuka yi dawa da mijinki ba. An fahimci wannan da kyau ko? Ba wannan ne kuka yi da mijinki ba. Don haka duk yayin da kika saba ma miji da gangan, to wannan kuma kin shiga cikin sabon Allah. Shi da abin da muke ba mata shawara shine duk abin da za ku yi, ku ƙoƙari ku tuba, ku janye wannan rashin hankali da kuke yi, da rashin da saba wa Ubangiji subhanahu ta'ala, da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke, ku saba da ƙoƙarin tuba da kuma neman gafara da kuma neman iyayenku su, mazajenku su dinga yafe muku dangane ga abin da wato ma'ana ainihin kuke yi. Ku dinga roƙon tuba, ku dinga ƙoƙarin neman yafiya a gurin mazajen ku. Wannan haramun ne alal itilaki, don haka bai dace ba. Yana da kyau masu yin haka su daina. Wallahu ta'ala a'lam.
To, akramakallah, ga wani bawan Allah yana tambaya, malam, ai yanzu matan namu ai sun zama dai, wato gashi nan dai auren muke yi amma mun sake su da yawa.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu abin na ya zo yana damun mu, kuma abin na so ya fi mu ƙarfi.
Gaskiya.
Shi malam, menene hakkin, wato menene hukuncin matan da take juyawa mijinta baya? Ina ga mun ba da amsa a kasan kullum muna
Gaskiya da yake, na'am.
To menene hakkin matan da take juya ma mijinta baya?
To.
Wato a gado ba ta ba shi hakkin shi.
Na'am, na gane. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ƙarara, manzon Allah ya fito ya bayyana, saboda kun san shari'a musulunci ta san waye ɗan adam. Shi yasa ai Allah da halicce mu shi ke saukar da ayoyi don ya dace da aikin mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da take hana mijinta haƙƙinsa na kwanciyan aure, to daga wannan lokacin har garin Allah ya waye, ana turo mala'iku na musamman suna tsine mata albarka. To kun ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya nuna girman laifin ake cewa matan da take wannan, daga lokacin da mijinta ya bukace ta ta hana shi, to har washe garin, garin Allah ya waye fa, duk daren, tsawon daren, ku duba ku ga tsawon daren fa, Allah mun sallah yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saukar da mala'iku na musamman su zo suna tsine mata albarka, suna Allah wadir naki. A wani ruwaya manzo Allah sallallahu yana cewa da ya zo yana magana akan hurul aini, ya cewa mata da suke hurul ain da aka tanada ma mutum mumini a aljanna, idan suka ga matarsa na duniya na takura shi, tana masa abubuwan da bai dace ba, sai ga suna damuwa, suna kuka, suna cewa kaitonki, ashe ke kin yi hasara, ashe ke baki zamo yar halal ba. Ina ma ya Ubangiji da za ka karɓi ransa ya zo ya same mu a nan, mu yi masa abin da ya dace, mu biya masa buƙata. Wato hurul ain kenan. Wanda hurul ain malamai suka ce inda za ta ɗan soko ɗan farcinta haka a nan duniya, saboda sha'awa da zai motsa na maza, gaba ɗaya dukkanin mu faɗuwa za mu yi mu mutu. Ka duba ka ga fa. To yanzu duba hurul ini da ke fa, amma ki duba ki ga hurul ini fa suna ƙoƙari, suna addu'a, suna roƙon Allah, ya Ubangiji, kai maza maza ka kama da wannan bawan Allah, Mu biya masa buƙata, tun da gashi wannan matan bata san darajar shi ba, bata san darajar aure ba. To ashe matar da za ta yi wannan ta yi hasara. To muna roƙon Allah ya sa ta gane, kuma Allah ya sa ta janye ta daina irin wannan. Wallahu ta'ala
a'lam. To shi tambayan shi na biyu, malam, yana tambaya ya mace mai, wato mai yi ma mijinta baƙaƙen magana, wato ko da magana ya masa dai ko abu yake so, za ka ga tana yi masa dai baƙaƙen magana, wato magana da bai cancanta ba. Yawwa malam, ya
Wannan shi ma haramun ne, wanda kuma wannan mata yana da kyau su yi hankali, don wannan na daga cikin dalilai da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata da ya je ya Isra'i da Mi'raji su suka fi yawa a wuta, saboda irin waɗannan mu'amalan da mata suke mazajen su. Wato shi miji ki ɗauka fa a matsayin uba yake a gare ki, tun da gashi shari'a nuna cewa mijinki fa aljannan ki na ƙarƙashin tafin kafan mijinki ne ba. An gane? Wato biyayyan da zaki, shi sa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mace ta yi kalma, ta zama musulma mai imani, sannan ta tsayar da ibada lokaci biyar yadda ya kamata, ibadodinta da ya kamata a gurgudu, na uku ta bi mijinta, to manzon Allah ya ce garanti ne za ta shiga aljanna. To kun ga matsayin miji kenan fa a gurin mata. To yanzu mijinki wanda kike gani ake addinin Musulunci ya nuna miki fa ƙarƙashinsa zaki samu aljanna, kuma ki zo kina ɗaukan shi banza, kina ci masa mutunci, to ai ke kanki kin san baki nemi hanyar tsira ba, baki nemi hanyar dacewa ba. To Allah ya subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane, Allah ya sa kuma su daina wannan abubuwa da suke yi. Na.
To malam, wannan yana rubuta, wallahi malam, gaskiya malam, wannan tambaya ne da ya cancanta mu yi ta.
To.
Saboda malam, abin ya wuce mishe'in.
Na'am, na'am.
Malam, a zamanin da muke nan yanzu zina ya ƙaura kan 'yan mata da su karuwoyi, ya koma kan matan aure, malam.
Subhanallah.
Wani irin jan hankalin mu za ka yi? Don abin malam, ni ma da nake ma magana, a gaskiya abin ya fi ƙarfi na.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi wannan bawan Allah da ya tambaya yake rubuta.
La hawla.
Malam, wani irin jan hankalin mataye za ka yi game da matan aure ne ta je tana shashanci da waɗansu a waje?
La hawla wala quwwata illa billah. Wannan babban al'amari ne wanda inda matan da take wannan ta san babban zunubi da take ɗauka, to wallahi da ko da kuɗi aka zo aka bata, aka danka, aka ce to wannan hana talauci ne ko yanke talauci, ko kuma kakanki ta yanke saƙa, irin Bahaushe ke faɗa, da ba za ta yadda ta yi shi ba. Wato na farko fa ku sani cewa a Musulunci mutumin da yake da aure, mace ko namiji, in ya zina fa jefe shi ne ake, kashe shi ne ake, saboda girman laifin kashe shi ne ake yi. To amma yau mun zama, zina ya zamo ba komai ba. Shine kamar da muke faɗa a yanzu, wa'annan sha'anin fina-finai na rayuwa da ya zamanto yi sauƙi, ana nuna mata na samun kuɗi ta wannan hanyar. Za ga abin da miji yake yi ta rena, abin da miji yake mata ta rena, tana gani ya kamata ya yi sama da abin da ya fi ƙarfin shi, kuma bai zai iya ba. To daga nan sai a fara bibiyan ƙawaye, an je gurin biki kaza an ga wance fa tana ta canjawa, an je gidanta an ga yana nan équipé, mana an ga luxe ne, rayuwar luxe an gani. To yanzu mace sai ta fara tunanin ina ma da za ta samu irin wannan rayuwar. To daga nan sai a fara ce miki, to wannan ai in kina so kaza zan baki lamban wane, in kika kira shi zai yi miki yanda ya saba yi, in kuma haɗuwan farko ma zai baki adadin kuɗi kaza. Wataƙila shi ya ce mata kamar jaka 200 ko jaka 300, sai ta ce, eh, jaka 300 ina ga fa tun da nake ban taɓa riƙewa ba. A to shikenan, na yadda. Tana ganin jaka 300 nan zai yi mata me? Zai biya mata bukatunta. To tafiya ya tafiya, sai ga ƙarshe kuɗin da take samu ba albarka, bai mata albarka ba, kuma gashi mutuncinta ya riga ya zube. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, to ya zaki da fishin Allah Ubangiji subhanahu wataala? Shi sa, Malam Jika, kwanaki ina wurin aiki, sai da wani dattijo zai same ni. Yake ce, "Malam, wallahi wani tambaya ne na zo yi, kuma ya taso tun daga ƙauye, baran faɗi ƙauyen ba saboda kai ya gane." Ya ce ya zo ne tambaye ni me hukuncin mutumin da ya yi zina da matan aure kuma yanzu ya yi nadama, yake so yanzu ya koma ga Allah, ya je da wannan mijin, tun da shi dai yanzu ya yi nadama. Yanzu ya yi nadama, ya san matan aure ne, kuma tun kafin ta yi aure suke tare. To kuma har ta yi aure kuma ƙarshe kuma ya ci gaba da mu'amala da ita. To yanzu ya tuba, ya ji wa'azi, ya ji bayani. Yanzu babban damuwarsa shine to ya je yi, shin zai je ya samu mijin ya gaya masa ko kuma a'a ya je yi? To shine tambayan. Wato wannan mun kawo don mu nuna cewa eh, lalle abin na faruwa kuma kusan ya zama ruwan dare. Wallahi shaida na ina ce masa a'a, abin da malamai suka ce shine tun da tafiya gaya masa zai iya tumbuko wata matsala kuma daban. Wataƙila suna da 'ya'ya uku ko huɗu ko biyar.
Wataƙila garin gaya masa fa, she zo ya ƙaurace ma 'ya'yan gaba ɗaya, ce ba 'ya'yan shi ba ne, ashe duk ma ta hanyar zina aka same su. Kaga wannan musiba ne da zai yi. Na biyu kuma zai iya ce to daga lokacin har yau bai sake yadda da matan ba. Wannan mafi sauƙi kenan. Na uku kuma zai iya ce to daga yanzu ya bar auren, a rabu kawai, tun da yanzu gashi ashe dun tsawon ban san lokacin da ake ta kaza ba, ta ci amanansa. To shi malamai suka ce a'a, kawai ya yi haƙuri, ya rufa ma kanshi asiri, ya ta roƙon tuba. Bayan yana ta roƙon tuba kuma ya ci gaba da aikin alkhairi, Allah ya biya wancan mijin da aka cuce shi ba tare da haƙƙi ba. Ita kuma matan lallai ya sanar da ita cewa wannan abin da muka jima muna yi kuskure ne, mun yi nada, ni na yi nadama, na tuba, ke ma ki tuba, amma dai bara mu gaya ma mijin ba. Sannan mu tuba tsakaninmu da Allah, mu ci gaba da ibada, la'alla wannan ibadan Allah wasala ya biya mijinki da wannan hasara da cutar da shi da muka dinga yi. To wannan shine abin da ake faɗa.
Wannan ma malam, ai in an yi ma shi ba san yanda za ta wuce ba da Allah.
Shine yawa, wannan ma fa wannan an ba da dama ne cewa don ka samu nutsuwa kenan, wai don ka kai kanka samu, don ya damu fa.
To ya ce a kiyaye.
Musamman ya taso yake yana, ashe yana ganin karatuka na Facebook, shi buga min kira. Na ce a nan birka angon birkiti ne, ce to ina zuwa, ina da wata tambaya na musamman. Ya zo ya same ni ya kawo min wannan abin. Na ce a kakka yi haka, kakka je ka yawanci ya nace da zai Ya manyanta, dattijo fa sosai, ya manyanta.
je ya manyanta ko?
Ka san kuma galibi baya bayan garin nan ma galibi ba doka ake bi ba haka. Za ka ga matan auren da matsaloli gaskiya. To kun ga wannan haƙƙin mu ne jama'a, mu tashi mu dinga tafiya ƙauyuka ƙauyuka, muna jan hankali, muna wa'azuzzuka, domin abin da yake faruwa can fa ba daɗi. To wannan babban musiba ne da ya kamata mu gane. Abin da muke cewa shine, da yake mu nan ba hukunci muke ba, muna faɗan abin da Allah misala ya faɗa da manzonsa. Don haka gurgudun abin da za mu faɗa shine ya za ku samu mafita tsakaninku da Allah, ku kuɓuta a gaban Allah Ubangiji subhanahu wataala. Don haka wannan abin haramun ne, to Allah ya tsare mu, kuma Allah ya sa masu yi su daina, Allah ya shirye mu gaba ki ɗaya. Na'am.
To jama'a, kuna sauraron mu a shirinmu na wa'azi, wanda kuma za ku iya kira don ku yi ma malam tambaya ta duk wata fanni ta Islama. In kuna da matsala za ku iya kira, malam zai haskata mana akan tambayanku. Kuma muna fatan kuna kasancewa masu sauraron waɗannan malamai da suke mana fatawa. Yau mun mayar da hankali ne ta musamman akan rayuwar matanmu a yau. Ba don komai ba, saboda a gaskiya rayuwar ya taɓarɓare. Abin ya jiɓe, ya cancanta jama'a a kira, a kira saboda mu nemi mu gyara. Domin rabi suna rubuto mana, shi muke tambayan malam. To ya ci ku kira kai tsaye, saboda a tambayan da za ku yi zai yi ma al'umma amfani. Saboda in kuka sa lura abin ya taɓarɓare. Ga tambayan wani mai akramakallah. Wannan yana tambaya, ai malam, maganar zinan mata wannan abu ne da kamar da kace ya zama ruwan sama gama gari. Malam, a yanzu haka daga matayen auren har 'yan matanmu, kai yawancinsu ma da anna suke tafiya su yi lalata.
La haula wala quwwata illa billah.
Malam, me wani jan hankalin al'umma za a yi?
Wannan shine.
Domin da yawa a gaskiya sukan tafi wai su je su yi lalatar su da anna, wai da anna fi sirri. Akwai matan da suke faɗa haka. Wato ku ne kun yi abin ku, ba ku tsoron Allah. Malam, wani irin jan hankalin irin waɗannan?
Wannan shine duhu kan duhu kenan.
Subhanallah.
Duhu kan duhu, wato zulumatun fawqaha.
Subhanallah.
Wato Zulumatun ba'duha fawqa ba'd.
Inna lillahi. To malam, ba gwanda su ci alade ba kawai?
Shine ba to.
Ba ku ci alade kun je kuna
Na farko, mu'amala tsakanin musulma da arne, wannan ba ma a babin aure ma tukuna haramun ne. Wato shi miji in ya zamo shi ba musulmi ba ne, mace musulma, a ka'ida ba aure ma a tsakaninsu. To kaga wannan an keta haddin haramci tukuna na farko. Na biyu kuma shi ba ma ba auren ba, shi aka dira zina kuma. To kaga ga hukuncin mu'amala da arne, ga kuma hukuncin zina. To wannan shi da mu ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma kamar da ka faɗa haka ne, suna cewa wai ai arne bai da tonon asiri. Kuma ma a nan anguwa ba san wannan arne ba.
Kuma wasu arnan suna ɗan
Su arnan su ne suke faɗa kuma.
Su za su ce su yi rawa, ai Kaza, wallahi malam, shi ka shiga gari.
yawwa. Haka ne, haka ne.
Wallahi ka shiga gari kana jin da anna ko ba da kai ba suke hira da waɗansu.
Musamman irin masu tallace-tallace a cikin Sosai, sosai.
a da iyayen mu tsoron su ake ji. An ya sai zo yi ma mace magana ba musulma.
Ina. To shi sa kaga yau nan rashin tsayawa akan doka, tsayin tarbiyya. Shi yasa yanzu ya zamanto arna ma gaba ɗaya suke ganin musulunci ma ba komai ba ne ba. Amma a da, ko da zaka ga 'yan uwanmu ma musulmi a nan, zaka ga in ma zai shashanci bare ma a nan mun anguwa ba, shi je gurin arna. Je gurin arna, yawwa. Amma kuma yanzu shi abin ya zo ya canja kuma yanzu. To kaga wannan babban bala'i ne. Kawai abin da za mu ce, sai dai mu ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shirye mana 'yan uwa masu yin irin wannan abin.
To malam, ya cancanta a unguwan musulmai mu dinga samun irin matsala haka?
Bai cancanta ba.
Malam, ai shi sa masifuka suke Kwanaki na je ta anguwan mu, malam, na gangara, yayi kwana 3 na tafiya.
yawa, yawwa.
Kullum na isa, bal ne take taryana a sama.
Bal?
Baka taba ji ba?
Na sojawa?
Eh, na
taba ji kwanaki kam, zai kaman wata 2 haka na ji.
Eh, bai ma wata 2 ba.
Na'am, na'am.
Na ce ma an jera, kullum ka tafi anguwan. Ni na tafi sau biyu ma ban samu shiga ba. Saboda in na iso, duk wanda ya gani ya ce yi kwana kawai.
Kwanaki na gani har aka turo ma a réseaux sociaux, na gani an ce 'yan sayar da dutse ne ko? Wasu kuma an ce agression suka yi a wani guri ne aka gane.
Gaskiya ya cancanta?
Ina, bai cancanta ba, bai cancanta ba sam.
Insha Allah, da yake za mu shiga mandu'i, wato za mu shiga ɗan rahotanni da muka ɗauko a wannan sallan Juma'a, inda wakilinmu wato Abubakar ya tafi masallaci mai ɗauke da suna A'am. Jama'a masu sauraron shi, ku yi mana aikin gafara, a gaskiya kabinta ne ya shirya ya gaya mana mun sha'afa saboda waɗannan rahotanni ne da ba a gyara su ba. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu nuna muku dukkan abin da ya wuce a rahotanni da muka ɗauko muku. Insha Allah akwai labaru ma ta musamman da za mu kawo muku a wannan tasha namu, irin abubuwa da yake wucewa a ƙasar Kamaru ko kuma a nan zango namu. Insha Allah za ku dinga gani. To akramakallah, za mu ci gaba da wato rayuwan matanmu a yau. Saboda malam, kamar da ka ji ne, malam, est-ce que ya cancanta matayenmu musulmai a je ana shashanci da arna?
Kai, subhanallah.
Kuma da musulmi ai ya haramta.
Ba daɗin ji ma wannan, wallahi. Wannan da musulmin ma yaya aka yi, bare kuma a ce arne. Kuma wannan yana daɗa ƙasƙanta mana addinin mu na musulunci. Kuma kamar da wani ɗan uwa ya taɓa kira na ko wannan a kasuwa yake gaya min ke cewa kaga wancan arnin da kake gani nan, di da kanshi yake gaya masa cewa yana mu'amala da matan anguwanmu nan sama da mutum uku ko huɗu. Me dalili? Saboda zai saya musu zanin 8 Mars, wata ta ce tana son zanin 8 Mars, wata ta ce tana in abun da ya shafi yayi ne za ta abun nan da sauransu. Ko wani ɗan uwa akan zanin jaka 3, jaka 4, wani jaka 5, to ka gani. Wato mata yana da kyau su fahimci wani abu ɗaya. Duk wannan irin abubuwan da ake ƙirƙiro su na zamani, duk shi yake sa mutane a wannan matsalan. A ce in abu ya tashi shi an yayin kaza, yayin kaza, yayin kaza, duk wannan abun yana sa mata a matsala. Akwai aure da yakan mutu ma haka da wannan. Akwai wani ma ɗan uwa da ya je yana neman wata yarinya da aure. Kullum bayan wata ɗaya, wata ta ce tana so za su yi yayi saboda aure kaza. Kullum ya ce mata, ke anya ni kam da wanne zan ji ɗaya ne? Da tanadin aure ko da sa miki uku a lokaci guda.
Wani kuma yayin zai zo uku fa a lokaci
Kuma wai dole shi yayi, wallahi dalilin wannan shi ya fasa neman ta da aure. Kaga wannan musiba ne.
A to ba ya auren ba ne ba?
In ba auren ba kenan. Yayi, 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 ta ce a ita dai gaskiya fa shayin nan ya za a yi a ce ƴan uwanta, ƙawayenta ne kaza. Wani ma fa ƙawayen wa a Facebook ma aka haɗu. Amma in dai abu ya faru ita ma za ta yi yayi. Da ya gane ya ga cewa ba gaskiya ya ce kai to wannan gara ya bari. Wallahi kuma har yanzu ya zama to yarinyar tana ta watan galiliya haka kawai, ba wani tsayayye haka, ta ɗora ma kanta matsala. To abin da muke cewa shine na farko role mutum biyu ne a nan. Na farko akwai role ɗin malamai, ko da ke role ɗin malamai na zuwa na biyu, role ɗin iyaye ne na farko. Iyaye ne a karon farko. Akwai wani gari da nan masu ƙoƙari da addini da suka ce suna so su fara kafa hizba. Za su kafa hizba saboda kula da masu fasikanci irin wannan. A nan ƙasan Kamaru. Yawwa. To yake ce gaya min da aka taso da wannan aka fara taro, wani fa uba ne yana da 'yarsa, amma 'yarsa kuma irin fasikan nan ne masu aikin banza. Wallahi ya ce fitowa ƙarara ya ce duk wanda ya kama 'yar shi to za a yi abin da za a yi a garin nan. Ma'ana tun ba je ko ina ba ya san cewa 'yar shi ga aikinta. To amma me matsalan? 'Yar ne take cefane a gida. Ita take ɗaukan bukatun gida da nauyin. To shi kuma ya zo ya zauna kawai 'yar take komai, ko ma me za ta yi ta je ta yi. Shi dai aka kuɗi. To amma da ya fahimci cewa in aka ce za a sa doka za a samu matsala, to don haka ya fito ya bari ya kare 'yar shi, ko da abin da take ba kyau ya yadda ya kare ta. To kaga wannan babban matsala ne. Ashe kenan Sakacin iyaye ma ya kawo wannan gudunmawa sosai sosai. Wallahi sakacin iyaye ya kawo gudunmawa mai ƙarfi dangane ga wannan matsala. To sannan kuma shi malamai, to malamai da alhamdulillah suna ƙoƙarin gurgudun abin da za su yi, gurgudun abin da malamai su za su yi dai suna yi. Amma kuma malami kaɗai bai isa ba, dole shi an haɗa da iyaye, ta a haɗa ƙarfi da ƙarfe, to shi a cimma wannan abin. Amma in dai ba haka ba, wallahi za a yi ta tifka ne ana warwarewa.
To malam, me yake kawo matsala, malam? Mun ga ku malaman kuna wa'azi.
Na'am.
A masallacinmu, masallatanmu, kullum aka yi sallah za a yi addu'a.
Za a yi addu'a.
To kuma abun daɗa taɓarɓare mana yake. Malam, menene matsala haka? Ya cancanta a nemi matsala.
A nemi matsala,
ya nemi cancanta matsala haka na aukuwa.
Gaskiya.
Ana addu'a ba ta jin addu'a ba abin nan fa, ya cancanta fa mu nemi matsala.
sosai
Domin ba daman ba mu magance abu ba, ka san Allah da ya ce ba zai sauko canja mu.
Haka ne, haka ne.
Malam, wani irin jan hankali?
Ai shi sa Allah ya ce, "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim."
Na'am.
Lalle Allah baya canja ma al'umma wata abin da take kai fa in su suka canja da kansu. To ashe kenan mu ne ya kamata mu fara canjawa. Na farko yana da kyau, kamar da aka sha faɗa, mu samu wasu abubuwa masu tsari da zai sa a samu matasa masu himma, masu ƙaunar Allah da manzonsa, masu son gyara, a haɗa kai kuma da manyan shugabanninmu da malamai da limamai, ya zamanto an haɗa kai an ce to bari a fitar da wani tsari da masallatai.
Da sarakai.
Da sarakai, afwan, shi nake ta son faɗa, da sarakai shugabannin kenan, a tabbatar cewa lalle ana ƙoƙarin a rage, wato ko da a ce ba gama gaba ɗaya ba, ba a ce an kare gaba ɗaya ba, amma a rage wannan matsalan. Malam Jika, yanzu daren nan, idan daren nan haka muka ce bari mu ɗan je muna ɗan zazzaga da moto, shi Allah ya ga abin, Allah kaɗai ya san abin da za mu dinga gani.
Da kai ɗan Trades na malam, ka je
ka gani ba. Wallahi na ce ma ka ta kwanaki da na je Trades aka yi mini sata. Da na je can aka ce mai ai in suka yi satan can suke tafiya. Da na je can wallahi yaran suka zo suka zagaye ni, "Malam, me ka zo nema nan? Ai nan ba gurin ku ba ne." Na ce a haka abin da ya ba.
So ya ba su mamaki, wato Wajen shaidanci ne kawai.
su kansu sun san gurin ba. Kai, wallahi su kansu sun san cewa wannan gurin ba. Wallahi, wallahi abin.
To an samu kam?
Ba samu ba, na ce to mun bar
Duk da shi na yaro, don an ce mai an san yaro.
An ce an san yaro, amma yaron gudu ya gudu ba a ganin shi. To ya gudu ba a gan shi ba, kuma kamera ma Eh, amma almuhim dai muka ce to a bar wa Allah al'amari, inda rabo za a abin nan.
ya nuna shi. To Allah ya biya.
Wallahi to da muka je kenan suka, wani zai ce, "To Allah malam, koma gida, bar mana, koma me mu za mu ɗauki nauyi mu yi, amma kai a nan kan bai dace."
Za ka bata
Eh, wani ya zo da ta roƙa na, "Malam, don Allah ku taimaka mana da addu'a, wannan abin da muka shiga mu ma ba a so mu ba ne." Amma yanzu wallahi yaro matashi, na jima ban ganin shi, amma da na tashi ganin shi na ga fuskan shi ya canja.
Ya canja.
Wato ashe shi ya ganni yana ta jan taba, to shi ya ɗauka na gan shi, shine shi ya zo, "Malam, don Allah, wallahi daga dazu na ga kan na gan kan na shan taba, shine na yar na zo gurin ka." Suka zo ji a cike, ko don Allah a dinga, shine na ce to Allah da ma za mu shirya wa'azi a can, za a je a yi wa'azi ma, a yi musu wa'azi insha Allah ta'ala, don a samu a ɗan rage.
A cikin su kuma
akwai masu, akwai masu.
A cikin su kuma akwai malaman fa.
Akwai
wanda ya zo yana jan aya malam Sai ka ji.
sosai. Wallahi haka ne. Ya san hadisai to, amma rayuwa ya sa ya zama abin. To kaga irin shaye-shayen nan da kuma yau son abin duniya na daga cikin abin da yake lalata tafiyan, wato ma'ana matasan mu a yanzu. Gaskiya abin da ban takaici. To amma Malam Jika, matsalar shine to da wa za a haɗa kai a yi ƙoƙarin kawo raguwan wannan abin? To shine babban matsala.
Ni ne zan tambayi malam. Kuma malamai ba ku da mafita kenan?
To maluma kam suna su da sauƙi, ni na fahimta.
Don ai maluma kuka mana mafita a kan cikin wannan matsala da muke
To ka san malami yanzu, malaman aka ce to an haɗa kai. To yanzu jagorori, shugaban sarakai da za su sa hannu, wanda su gwamnati ke jin yaren su, shine yanzu wa za a iya haɗa kansu a
Ba kun sarakan ba malam.
To ka gani.
In ku malamai kuka kafa wannan, watakila sarakan za su.
To, alhamdulillah.
Don na sa baya can a gidan sarki fa an taɓa abu haka malam.
Yawwa, ka gani.
Aka fitar da ƙa'idodi, an yi abu dai kundi guda wanda za a tafiyar da lamarin.
To amma me yasa ba a ci gaba?
A lokaci ɗaya, wato da matsala ta zo ta shige anguwar na magana Limamai, to
To ka gani. Yawwa. Shi ya tarwatsa abin kuma.
Ta rusa wannan tsarin.
Ka gani Matsala kenan.
Wallahi ya cancanta dai.
Dole ne in za a yi abun.
In suna sauraron mu, ya cancanta sarakanmu su ɗauki aikinsu.
Na gaskiya ne.
Ya cancanta ku ɗauki aikinku. Domin ba za mu yadda sarakai a raina ku ba.
Gaskiya ne.
Don kuma haka ba za mu yadda sarakai ku yi sakaci al'umma ta lalace ba.
Gaskiya ne.
Yawan al'umma nan ta yi kyau ku ne, al'umma ta lalace ku ne.
Haka ne.
Malamai kun ji dai daga bakin Malam Ago ya nuna mana malamai suna daidai ƙoƙarin su. To amma yanzu malamai me suke so? Su jagora. Waɗanda za su wuce gaba su suna bi a baya.
Yawwa.
Waɗanda za su wuce ne malaman.
Haka ne.
To To she ya kenan?
Gaskiya ne. Ai in ka lura
don sarakan kansu ma ya gagara, ba bare su.
to, Ni a fahimta na, ni abin da nake gani bisa ga mu'amalar da nake da sarakai, lallai suna son al'amari na ci gaba ne, gaskiya.
Gaskiya Wasu daga cikin Yawa.
ina yawan mu'amala da su. to, wasu kam. Don duk wanda na je na zauna da shi zai gaya min cewa lallai ai abin da suke ta jira kenan, a zo a yi tsari don
Kullum haka suke ce mana, abin da kuke jira, abin da mutum, wani tanadi suka yi don a ga an shawo kan wannan matsala?
Insha Allah.
Kaga mun yi ta maganan ƙwaya wani.
Na'am, na'am.
Ka san me yasa muke magana kullum akan shaye-shaye na mana?
Na'am.
Domin ran da aka ce mutum ya bugu, zai iya komai.
Haka ne, haka ne.
Malam, ka ɗauki abin nan na shi tsohon nan, wanda yana nan, wato akwai ibada. Shi ko da yaushe ibada yake.
Na'am.
Wallahi, wata ran wata Yawa.
Kisan nan na Yahudin nan.
Yawa, malam.
Na'am.
To, malam, ai za ka iya kai mu wannan.
To zan iya kawo, haka ne. Na'am. Wani dattijo ne wanda ake ce musu su ruhuban kenan ake kiran su, ruhuban.
Na'am.
Su ruhuban ne, wato addinin Kirista a da, su ne abin da suka ɗauka bauta shine mutum ya ware kanshi, ya gudu ma duniya, ya zama to ba shi ba mace, ba shi babu abin duniya, shi je keɓance kawai, shi ba daga shi she dabbobi, she kaza.
Na'am, na'am. Haka ne.
To da yake shaidan kuma, shaidan ya ɗauki alwashi, ya rantsuwa cewa shi fa shi ya bata da dama. Shi shaidan ba wanda yake ganin ya zai halaka shi kamar malami.
Gaskiya.
To shikenan, shi wata rana wasu daga cikin mataye, 'yan uwa, wata mace ba lafiya. Shi suka ce, to gaskiya muna ganin wanda zai taimake mu a rashin lafiyar nan shine wancan malamin da ya je ɓoye a daji. In da ya je ɓoye a daji shine nake ga zai iya magance mana wannan matan. Zai magance mana, wato ma'ana ainihin lafiyanta gargadi gurgudu. To shi kuma dama ibada yake yi amma bai da ilimi. Ka san su kuma abin da su ibada ne fi damuwansu, ba ilimi ba. Sai su keɓance suna bautan Allah. To ƙarshe tafiya ya tafiya, wata rana sai aka samu wasu, ita matar kai, a wasu riwayoyin da ya zo cewa ita matar ne ta ce lallai, shaidan kai ya zo, shaidan ne afwan, ya zo ya same shi ya ce, to gaskiya kaga yanzu na farko kai kaɗai ne a cikin ɗakin nan, daga kai she wannan, duk abin da kai da ita babu wanda zai sani. To amma me kake gani idan aka yi maka wannan proposition, wato ko ka sha giya, wato shaidan ya nuna masa cewa lallai abu uku, ɗan abu uku yake so yi, ko ya sha giya, ko ya yi zina da wannan yarinyan, to ko kuma ya kashe kanshi. To wanne zai zaɓa? Yawwa, to shi yanzu da aka buga, aka buga, wasu sun ce ma 'yan ta'adda ne suka zo suka same shi. Aka ce to ga abin da ake gani, kuma ana mutunta shi a garin. Shi ce to yanzu abin da za a yi, ni na ga na fi zan zaɓi giya, ya fi sauƙi. Yawwa, kaga shi ce zai zaɓi giya. To yana shan giyan nan da ya bugu, shi duk abin da aka ce masa aka yi abin nan, ya yi zina da yarinyan kuma kai kashe yarinyan kuma. Ka gani ko? Shi yanzu kuma shaidan ya dawo ya ce to yanzu ka haƙa rami ka binne ta, in ka binne ta kaga babu wanda zai san me ya faru. Ya je ne mai abin nan ya binne ta. Ƙarshe dai kuma shi shaidan din kuma ba, shi ko ba gurin iyayen wancan din, ita yar, shi je same su ya ce to gashi fa wane kaza fa da kuke ta nema, ai wane ne ya kashe malamin da kuka kai shi gurin ta, shi ne ya kashe ta, shi je ɓoye ta a guri kaza. Domin shi da ya zo aka same shi ya ce a shi bai san komai ba, ta fita ne kamar mai dawowa ta ɓace. Aka je ana ta neman ta, har da shi a nema, ana nema. Ƙarshe dai shaidan ne je same su ya ce to ga abin da fa ma mutumin nan yayi, zan je nuna muku inda ya je ya abin nan. Shaidan ya zo da ɗan tsoho da ɗan sanda haka ya zo yana, ka san shaidan yana ɗaukan siffan komai. Ya zo shi kenan ya je nuna musu ya ce to gashi inda ya je ya abin nan. Ka gani, aka yi ma dattijon tsohon nan dukan tsiya. Ya je aka tumbuko ta, ga ta kuwa a rami. Kuma shi ne ya kashe ta. To yanzu she shaidan aka ɗaure shi, yanzu da aka ɗaure shi, she shaidan ya sake dawowa gurin shi ya ce to yanzu ka gani ni kaɗai zan iya cecen ka a wannan halin da kake ciki. Wato wai an ɗaure shi kafin a zo a kashe shi. Sai ce to ni kaɗai zan iya cecen ka a wannan lokacin. Abin da nake so kawai ka faɗi kai min sujada. Da ka min sujada shikenan zan kuɓutar da kai.
Wai shi dai batar.
Eh, shi da batar da shi. Yanzu ya fara sa shi ya fasikanci, yanzu ya zo a karo na gaba da ya ya kafirce.
kafirce. Haɗa shi da Allah
To shi kuma da yake yana cikin kaɗuwa, kamar da muka faɗa dama ba malami ba ne shi. Kawai ya dukufa da ibada ne amma bai da ilimi. Kaga da yana da ilimi zai ce a duk wannan halin da shiga Allah ne ya kaddara mini. Ni dai na gummace haɗu Allah dai da imani na. Wancan abin da ne na ya roƙin Allah. Saboda Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafarta dukkan wani zunubi amma dai bai gafarta shirka. Duk wani zunubi in dai ba shirka ba ne, to Allah na iya gafarta maka in ka mutu da wannan, in baka tuba ba kenan yana iya gafarta. Amma shirka kam Allah bai gafarta. To shi shaidan zai ce masa to abin da nake so kai min sujada, kana yi min sujada shikenan. Don shaidan ya san ba wanda ake ma sujada shi Allah.
To yana zuwa kenan yana yin sujada, shi ya ce to inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ya ce to daga yanzu ni dama babu ruwana babu kai, yanzu ka saba ma Allah, ka kafirce ma Allah kwata kwata, to ni kan na barranta da kai, babu ruwana. Shi gudu. Shi gashi ya kafirta kuma bai hana a kashe shi din ba. To kaga wannan shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kamar da Malam Jika ka faɗa ne, wato shi maye, shi sa ai addinin Musulunci haramta maye kwata kwata, domin in mutum ya maye komai ma yana iya yi. Komai yana iya yi. To Allah ya tsare mu. Na'am.
To malam, jama'a masu sauraro, muna shiri na wa'azi wanda in kuna da tambayoyi za ku iya kira, kafin kuma masu kira ta rubutowa su rubuto mana. To malam, menene hukuncin matan da mijinta yake da dalili, suna zaman lafiya?
Na'am.
Lokacin da dalilin ya zo ya ƙwace kuma, ƙarshen ta ma ta tambayi ya sake ta.
Ikon Allah.
Shine yake tambaya malam, to menene abin yi a nan? Ni kuma ina mugun son wannan matan nawa.
Allah sarki. Ɗayan abu biyu za a yi a nan gurin. Na farko, in ma ya ci gaba da roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa Allah wani ta'ala ya dawo da hankalinta gare ta, cewa ta sani cewa arziki na Allah ne. Idan yau akwai, watakila gobe babu. Idan kuma yau an samu, gobe ba za a samu ba. Kuma wannan arzikin ba lallai ba ne fa ta tafi kenan. Allah na iya dawo da, watakila jarabawa ne na ɗan lokaci, domin a rayuwa yana yiwuwa haka. Kaga duk kowa ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah wani sala. In kuma rabuwa da ita shine alheri, domin wata matan fa in ta fara ce ba ta so, ba ta so fa, to a haura a gangaro dai ba za ta yadda ba. Ba za ta yadda ba. To shi ta roƙon Allah kuma, in dai har ya zamanto rabuwan da ita ya fi masa alheri, to Allah ya raba su lafiya. In kuma ya zamanto zamantan shine alheri, to Allah ya dawo da ita cikin hayyacinta, kuma Allah ya dawo masa da arzikinsa. Domin wannan abin yana yiwuwa. Shi sa da yake yanayin lokaci, da mun ɗan karanto kissan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam.
Ko kaɗan ɗan taɓa.
Ko kaɗan aka takaice, wanda shi ma Annabi Dawud bawan Allah ne, Annabi Ayub, Ayub, afwan, Ayub. Annabi Ayub mutum ne wanda Allah ya masa tarin dukiya. Daga cikin dukiyoyin da ya masa, yana da shanu, yana da garke da zinarai da dama. To su kuma Allah ya azurta shi da matan shi ɗaya da 'ya'ya kusan 12. To suna da ga dukiya, ga annabta, ga zuriya, ga dukiya. To amma shi Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Rashin lafiyan nan da ya fara masa, tun ana sayar da rago ɗaya, gobe a sayar da sa ɗaya, jibi a sayar da raƙumi ɗaya, har dukiyan gaba ɗaya zo ya ƙare, kuma ciwon bai warke ba. Wasu suka ce shin da ya kusan shekara 12 yana kwance bai da lafiya. Har ya zamanto yanzu yana kwance tsutsotsi ne saboda zafin cuta yake fita a jikinsa. Amma kun ga abin mamaki, saboda matan na da imani, wallahi matan nan tana tare da shi. Kaga a cikin halin cutan da yake cikin nan, 'ya'yansa ya kamata su taimake sa ko? To shi yau ɗa ɗaya Allah ya masa rasuwa, sha jabin ne. Gobe ma bayan kwana 2 wannan ya rasu, jibi bayan kwana 2 wannan ya rasu. 'Ya'yan nan suka zo suka rasu gaba ɗaya, kuma shi ba dukiya ba 'ya'yan, abin da ya rage kacal shine matansa ɗaya. Ita kaɗai ta rage saboda tana da imani. To dama kuma wani riwaya aka ce ita ma 'yar wani annabi ne cikin annabawa, suka ce Annabi Yusuf, 'ya ne cikin 'ya'yan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To te ta yadda da tawakkali. To kaga abin da ya sa matan nan ta haka, tawakkali ne ba ta da shi. Inda za ta yi tawakkali ga Allah, ta san cewa lalle wannan abin da ya sami mu jaraba ne, wancan da Allah ya ba mu arziki daga Allah ne, wannan in ma daga Allah ne. To dalilin haka Allah subhanahu wa ta'ala yana iya dawo masa da dukiyarsa kuma su ci gaba da zama. To matan nan ta yi tawakkali, ƙarshe har ya zamanto tana tafiya neman aiki, ta yi aiki domin ta zo ta ba shi abin da zai ci. Komai ya ƙare. Har ya zamanto wani gurin aikin ta je nema sha kore ta, a ce kai, kar ki zo ki haɗa mu, ki contaminate mu, don mijinki cutan shi nan kai zo ya ki abin nan. Wallahi. Har ya zamo a garin da aka gane cutar mijinta, ya zamanto ba a bata aiki. Me zai faru yanzu? Sai ta je tana neman ina ake sayar da gashi. Ta je ta zauna ta aske gashin ta kaf, ta je ta sayar don ta samu kuɗin da za ta zo ta saya ma mijinta. To a nan ne fa Annabi Ayub ya tashi da gadan-gadan da roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ce, ya Ubangiji Allah, ka jarabe ni, na haƙura da jarabawan da kai mini, amma yanzu fa saura ƙiris fa matana kada ta je ta faɗa cikin wani halaka. Yanzu fa gashi an fara abin da yake haramun mace ta aske kai, yanzu fa ta fara aske kanta domin ta biya mini buƙata na suna. To a nan shi Allah ta'ala ya saukar da aya cewa yanzu ka je gashi gashi an ɗauki, aka turo mala'ika ya zo ya ajiye ruwa a wani guri, aka ce to ka sauka da kafanka ka je ka yi wato ma'ana ainihin ɗauki wannan ruwan ka kwara a jikinka, ka wanke jikinka da sauransu abin nan. A'a, ta fita waje neman abinci, tana dawowa shi ta zo ta ga guri ba komai. Ta ce, a'a, mutumin da ko tashi juya ma shi an tashi ina yi kafa
Kura ko kuma kirkeci sun zo sun tafi da shi ne. Tana ta nema. Ashe shi ne lokacin wahayi ya sauka, ya tashi da kafafunsa ya je bayan gida. Da ya je bayan gida, ya amfani da ruwan da aka ce masa ya zuba, ya buga kafansa a ƙasa, duk tsutsotsin da suke jikinsa suka gangara, duk suka zube. Aka yi mata, shi ya ɗauki ruwan ya wanke jikinsa, shi lafiyansa ya dawo kaman. Ka san abin da ya faru, Malam Jika? She gashi zinari da lu'ulu daga sama na aljanna aka zubo masa inda yake wanka. Ya ɗiba yana kwasa, yana ɗiba yana kwasa, yana ɗiba yana kwasa. Har mala'ika na cewa, "Haba ya Ayub, bai isa ba?" Ya ce, "Haba, wa zai isa da rahaman Allah wani ta'ala?" Haka ya dinga bi yana kwasa. Shikenan, shi gashi komai nashi ya dawo normal. Mutumin da ya zauna tsawon shekara 10 zuwa 18 ba lafiya, amma kaga Allah ya da masa da arzikinsa, ya da masa da kuma komai. Kuma daga baya aka ce suka ci gaba da aihuwa, kuma Allah ya mai masa duk abin da ya rasa. To ashe mu dinga tawakkali, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara Allah, to Allah zai biya masa bukatansa. To abin da muke cewa, ta yi haƙuri, ta bauta wa Allah, ta roki Allah, Allah ya da masa da arzikinsa, su ci gaba da zama. Shi ma ya tsaya da roƙon Allah. Idan wani abu ne watakila ya cinga saba wa Allah, shi ya nazari, watakila dalilin wannan ne Allah ya jarabe shi. To in kuma ba haka ba ne, ya ci gaba da roƙon Allah, Allah zai kawo zaman lafiya.
To malam, wato a matanmu na yanzu, malam, nawa ne za ka yi cuta, tsutsotsi na fitowa kuma Malam, ina da wuya.
To ka gani. To matanmu na yanzu, Malam Jika,
tunda yanzu talauci ma suna gudu.
To Malam Jika, yanzu ai ba ma talauci ba, karatu ma fa yanzu ka je karatu, kafin ka dawo matanka na iya ta rabu da kai saboda ka je neman ilimi. To ina ga kuma an ce kwata-kwata ba kuɗi ne ma kwata-kwata, har ka rashin lafiya.
Kamar karatu da
Kamar karatu, akwai wanda za ka ga karatu mutum zai je yi, karatu na addini, amma saboda ya je karatu mai ta ce ka ita ba za ta iya zaman jira.
To malam, in ka je ka daɗe a karatun kuma ka ga ba za ta yi haƙuri.
Eh, shi nake faɗa, nake ce kuma a ka'ida ne.
Ba tafi da ita
To ka san yanayin buƙata ne na rayuwa yau da gobe. Wani za ga akwai buƙata ya tafi da ita, wani kuma ba buƙata. To dan haƙurin kuma fa in an yi fa ba matsala. To amma gaggawa ne yake sa matanmu, shine kamar da muke faɗa yanzu. Wannan fa akwai kuɗin ne, za ka yi kana turo kuɗin kowane wata, amma da ce ita ba za ta iya jira ba. To ina ga kuma an ce ba kuɗin gaba ɗaya. To kaga ai shine buƙatar abin da yake.
Akwai matsala. To malam, kai maganan wannan baiwar Allah, kisan da ka kawo mana nan. To za ka ga yawanci matanmu yanzu, yawanci da suke rabewa suke tafiya su yi zina a waje. Yawancin ka tambaye su za su ce ai mijinta ya yada ita ne. A bai cefene ne. Est-ce que wannan hujja ne, malam?
To
Est-ce que ya cancanta don mijinki bai da dalili ko kuma bai cefene ko bai wani abu ki je kina sasanci a waje?
A gaskiya wannan ba hujja ba ne, sai dai kuma akwai laifin mijin shi kuma. In dai har ya zamanto mijin kai kuma baka kula da matan, to kai fa kana iya sababin da mata za ta iya ta je ta. Kawai abu ɗaya, abu ne mai sauƙi. Idan har ka ga cewa ba za ka iya wa iya ba, to abin da yake so shi ka sauke mata, domin in baka abin nan ba za ta faɗa masifa, barna. Dan haka yaka ce to wanda gaskiya fa yanzu ba ni da shi, amma in kin ga za mu yi zama a haka, ki haƙuri ba tare da kin shiga fitina ba, to shikenan. Amma in kin tabbatar ce ba za ki haƙuri ba, to ki bari in sauka miki kawai, lokacin da Allah ya dalili ki samu wanda zai. To wani kuma zaka ga ga 'ya'ya. Shi sa wani malami ma yake cewa gaskiya shi yana ganin babu hikima mutum da yake da 'ya'ya biyar, shida da mace ya rabu da ita, komin tsanani, akwai matsala. To shi sa shi a yi ta ƙoƙari.
Ko ya shi kai nadama.
Ko kai nadama, wannan ko shakka babu. To shi sa wani lokacin kuma matan ba haƙuri. Ya ka ce ai haƙuri, shi ana ɗauka kaman ai an cuce ta ne, amma in aka yi haƙuri kuma za a samu natija. To don haka idan za ta iya zama ta yi haƙuri, to fa biha wa ni'ma. In ba za ta yi haƙuri ba, to ya sauka mata, ya sauke ta don a zauna lafiya, kada laifin ya shafe shi. Wallahu a'lam.
To malam, wannan yana tambaya yaya mutumin, ina ga mun taɓa ba da amsan. Malam, yaya mutumin da yake da dalili kuma bai wadata gidan shi, amma yakan tafi waje ya yi bijinta?
Eh, to wannan marowaci kenan. Wannan marowaci kenan. To abin da malamai suke cewa irin wannan, in dai har bai canja ba, to ita matar, waje da kyau, annabi, abin da malamai suke faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci kenan ga Abu Sufyan, mutumin da gashi yana da shi amma yana da mako, yana da rowa. To matan in dai ta ga kuɗinsa a wani guri, ta tabbatar cewa kuɗin nan zai taimake ta, ya halatta ta saci wannan kuɗin.
In dai ya barta da yunwa.
Eh, in dai ya barta da yunwa. Ko kuma abin da yake bar mata.
Amma mata, kar ku ji fa, mutum ya ɗan bar kuɗin shi kuma, malam, akwai wannan fa.
Waɗansu na da ƙaramin ƙwaƙwalwa, malam. Yanzu za ka ga wata ba yunwa ma ba komai da ka bar kuɗinka ta zabtare.
Yawwa, to wannan shine shari'a. Don haka in dai har ya zamanto mutum ne, zaka ga baba, zaka ga yana da yara biyar ko shida, wallahi in zai fita wai shi bar jaka da rabi. Wani na akwai wanda take kira wani ma bai bari.
Wani ma bai bari, Ya bar ta da 'ya'yan shi abin
irin wa'annan ake nufi. Ko bai bari ko kuma a'a, abin da yake bari bai wadatarwa.
Na'am, na'am.
To wannan shine malamai suka halatta game da manzon Allah ya ga matan Abu Sufyan, Hindu kenan.
Na'am, na'am.
Ta zo ta samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullah, mijina na da wadata, amma dan abin da yake bar min na cefane fa ba komai ba ne. Shin idan na ga na shi zan iya ɗauka?" Manzo Allah ya ce, "Ki ɗauki abin da kin tabbatar zai ishe ki." To wannan shine. Kaga yanzu idan ta ci gaba da zama yana cutar da ita, wataƙila wani matsala ya zo ya faru. To shi yasa ake ce in dai ta ga yanzu misali jaka 2, jaka 3 ne zai ishe ta na cefane. Yanzu shi ya fita shi ya bar mata jaka da rabi. To yanzu ana nan kawai ya je sa riga shi ta ga jaka 2 ya faɗo. To kaga tara ya ta ɗauka shi ta cika a wancan shi ta yi cefane. An gane ko? Amma ba ce ki zabtare ba.
Ina so Malam ka daɗa wayar ma da mutanen mu kai.
Haka ne.
Yanzu za su da ɗan cefenen da muke bari ɗan jaka 3, jaka 2 na su ce guntu. Yanzu kan za a dinga bincikar kuma ana cika
Mutumin da yake cefane a gidansa ai ya san ya isa ko bai isa ba. Ko ba gaba yanzu kamar mutum ne kana da mace ɗaya da ɗa ɗaya, ɗan jaka 3 a rana ko jaka 2 da rabi ai zai isa. Musamman idan akwai buhun shinkafa akwai ka zai isa. To kaga mutum ya bar jaka 2 da rabi ko jaka, wai ya san ya wadata. To kaga wannan in ta ɗauki wani abu kuɗin ya ta yi sata, barauniya ce. To amma mutumin da yake zai bar wani abu a ɗaki a na cefane, kamar da wata 'yar uwa ta kira ta ce su biyar ne, a su bakwai afwan, da ita da 'ya'yanta shida. To kuma mijin nan shi ya bar mata jaka 5 na kwana 2 ko kwana 4 ne, na manta, da daɗewa ne, yayi wata 4 haka. Ta ce in dai bar mata jaka 5 nan, to ko menene bere dai ba da wani kuɗi ba, she in kuɗin ya tabbatar ranar da ya kaddara ta ƙare tukuna zai. To ka gani ko? Ta ce amma duk zaka ga ya bar komai, akwai su firgo, akwai kayan wannan kan yana yi. To amma kuɗin bai isanta. Ta ce amma haka take ƙoƙari, tana ɗan jinja dai haka, tana ɗan lallaɓawa. Ta ce to yanzu wata rana ya an kira shi mission, ta ce miliyan 1 fa bai kulle shi ba wata, miliyan 1. Wallahi haka ta ce, ta ce miliyan 1 bai kulle shi ba a wata.
Malam, ka duba, ashe mu koma tambayan wannan bayar Allah.
Ka gani.
Mijinta na da wadata, amma kuma
yana da mako. To kaga akwai irin mutane haka, wani yana da hali ba bai da shi ba, amma bai saba da ba da wadataccen abu ba.
To ai ba kyau.
Ba kyau sosai, ba kyau wallahi.
Ko yaran ka she kaga sun je suna bara a
Kaga mutum na da wadata amma gidan shi ka je wai ana cin biredi, biredi, busasshen biredi fa, ba abinci hakan nan, ba abin mamaki, ga kuɗin kuma akwai.
Akwai su, akwai su, malam, don na taɓa tafiya gidan wani abokina wanda ba zan kira suna ba. Ba ma a garin nan ba ne, a garin Duwala.
Allah sarki.
Har mu karya aka je aka so buredi mai zafi, malam. Yanzu kan da muka zo, 'ya'yan shi na nan kawai, ita amaryar na ce to ba su mana, su ma nasu ta yanka, ita ma ce na ga jikinta a mace take ba su buredi.
To kaman kunya ma.
Malam, da bawan Allah na ya zo bai yi haƙuri ba, wa ba ku wannan buredi, ku ɗauki na jiyan nan ku ci a To irin wannan jama'a.
La ilaha. Kuma ga wadata.
Wani irin rayuwa ne wannan?
La, wannan bai ba. To kaga irin wannan ne ake magana, ake cewa to ita matan take ce min to yanzu ga kuɗin shi fa ya faɗi jaka 60, ta gani ya duddunkule shi a leda haka, sai ka ce mai adashi ya duddunkule kuɗi fa a leda fa hakan nan fa. Wallahi wai gaban da kaga mata suke kunzugu da kuɗi haka yake. Ta ce to ga kuɗin nan, ta ɗauka ta irga jaka 60. Na ce a ke kuma ki ji tsoron Allah, bai kamata ki kwashe duka ba, ki ɗauki daidai wanda dai zaki iya amfani da shi.
A ita duka ta danke?
Eh, ita duka ta ɗauka, ta ce Eh, duka ta ɗauka gaba ɗaya, amma shan da ta yi ne take gaya mini, na ce a bai yi ba.
duka wato ta yi asirin. An riga an cinye.
An riga an cinye.
To ya hukuncin kenan?
A ta ba ta yi kuskure gaskiya, na ce ba ta yi kuskure, da ɗan daidai ta ɗauka ne da.
Na to jama'a masu sauraro, kuna sauraron mu a shirinmu na wa'azi, wato da Sheikh Malam Ago yake faɗakar da mu. Jama'a, ba don komai muke yawancin duk shirye-shiryen mu kuke gani akan rayuwar mata, akan rayuwar matasa, akan rayuwar mazaje masu aure da sauransu ba, domin abin ya taɓarɓare mana. Abin ya taɓarɓare mana wanda ba mu tashi mun gyara ba, wallahi, wallahi, wallahi jama'a, za mu kuka da kanmu.
Gaskiya ne.
Domin in muka bari wannan rashin tarbiyyar ya tafi daga wajen auratayya har zuwa tarbiyyar 'yan mata. Me yasa muka mayar da hankali ta musamman akan mata a yau? Saboda malam, ku malamai kun gaya mana, in aka samu matan kirki wanda aka ba ta tarbiyya na kirki, to an tarbiyyantar Al'umma.
da al'umma. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya cancanta kuma a saken da muke yanzu muna ga abubuwa da yawa yana wucewa.
Ƙwarai.
Wanda ya cancanta mu gyara.
Gaskiya ne.
Ba za mu ce zamani ba, malam, da yawa na rabewa da malam, shi zamani na canja rayuwar al'umma, musamman a musulunci.
A su mutane su suke canjiwa. A shi zamani, wato maganar canjin zamani da ake shine kamar yanayin zamani da zaka ga abun da da ba a amfani da shi an da ana amfani da shi. Yanayin gudun lokaci shi ma ana maganar zamani. Yanayin ci gaba, kamar yau zaka ga yau ga su abin nan, su ampul, su abin nan, TV.
Kuma su Telefon.
Yau wasu telefon wanda a da kuma ba wannan. To shine ake ce ma zamani, amma ba ana nufin kai kuma she ka canja ɗabi'anka ka bar musulunci ka kama wani abu daban kuma ka ce Eh, wannan kan bai dace ba, bara ka yi.
Zamani ya kawo. A to malam, ai ka lura da rayuwar da muke tafiya yanzu, mun rabe da zamani.
A wannan kuskure.
Kuma kai ni na ga akwai wani da muka hira yake ce mai a yanzu na yaran mu na yanzu na shi Allah kawai.
Haka ne.
Domin a yanzu na inda telefon ta fito da waye waye ba za mu iya su ba. Na ce ya ba za a iya ba?
Haka ne.
Tarbiyyar mu na dan nan me yasa muka sake mu ba mu ba mu ƴaƴan mu ba?
Kwarai kuwa.
Malam, baka ga wannan ma bayan muka yi
A kuskure ne, gaskiya kuskure ne. Wato abin da ake cewa shine idan an ce zamani, ba ana nufin kuma dole a canja ɗabi'u da kuma yanayin addini ba, haka ake nufi ba. A ana nufin cewa abin da ya zo a zamanance she mu san ya za mu yi mu'amala da shi don ya dace da addinin mu da me da kuma al'adar mu, shine abin da ake nufi.
To shine na tambaye su malam, in kana ga yanzu irin saken da muka yi matan mu suke shiga. Malam, ka yi wannan magana a wa'azi.
Sosai.
Ko da yake malam kai magana hijabi. Muna so malam ka ja hankalin al'umma, hijaban da ake na yanzu mun ga kuma Malam, in ka ga hijaban fa gaskiya da ake kira ne?
ya canja salo. Wannan Abaya ake kira.
Akwai abin da suke kira sexy.
Eh, sexy.
Wato duk auren mace a waje.
Mai matse jiki. Mai matse
Malam, baka ga yanzu rabin hijaban mu duk haka ba? Mace ta fito ka ga duk al'auranta waje, malam.
Ai hijabi na da sharuɗansa, ba komai ba ne ake ce ja ka san yaudaran mutane aka zo aka yi.
Ba shakka.
Shi yasa a ƙasashen da aka ci gaba suna bambanci tsakanin hijabi da abaya. Kaga kamar a Ghana zaka ga akwai abaya, akwai hijabi. To amma mu a nan duka hijabi muke ce masa. Kaga mace ta sa riga ɗaya a matse daga sama har ƙasa, sai ta ce hijabi, kuma duk suranta na waje. Wanda kuma sharaɗi daga cikin hijabi, ba a kiran su hijabi da sunan hijabi inda har yana bayyana tsarin mace. Daga cikin abin nan na hijabi kuma shine zamo yana da kauri, ba abu mai yalle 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 hakan nan ba.
Inda suke yanzu.
Yawa, inda suke yanzu nan ba haka ba ne. Sannan daga cikin sharuɗan hijabi ya zamo yana da faɗi ta yadda ba za ka iya ganin tsarin mace ba. Sannan na daga cikin hikima na hijabi, ba a sa masa kayan ado, kayan kyalli wanda da mace ta wuce kana idon kana kai, ko kuma da mutum ya wuce zaka ga kyallin na jawo hankalinsu. Wannan shi ma ba hijabi ba ne. Sannan daga cikin hijabi yana so daga sama kan mace har gaba ɗaya har ya zamanto kafanta ya zamanto ya shige hijabin da shibiri. Wannan shine shibiri, wannan yatsan da kuma wannan ya zamanto wannan yana sharan ƙasa, dan da ta wuce idan ta taɓa datti a nan gaban, ƙasan da yake gaba kuma zai share mata wannan ne, kamar da manzon Allah ya faɗa. To wannan shine hijabi. Amma wayancan da ake sakawa ne matsa jikin nan abaya ne, da wanda ake kawo a su Dubai ana gani kayan ado, wannan abaya ake ce musu, ba hijabi ba. Eh, na'am.
To ya cancanta mata ne su dinga sa ido?
Eh, irin wannan in dai har In dai har bai bayyana Yawa, a idan dai har bai bayyana tsiraicin mace, sawa'un matan aure ko ba matan aure ba.
Matan aure kuma? Mu mata ne za a ce wato suna talla. Na'am, na'am, na'am.
In dai har bai bayyana tsiraicin ta ba, to in dai ababe na kayan ado, to wannan tana iya sawa, amma kar ta bashi sunan hijabi, don akwai bambanci da hijabi da kuma
To malam, shine na ce mai fitar da al'auran mace.
Eh, shine bai halatta ba.
Gaskiya Cancanta
A bai halatta ba, amma mace matan aure ita za ta yi ta sa a ɗakin mijinta da mijinta, wannan ba matsala. Eh, amma fitowa da ake waje da shi shine haram.
A gidan mijinki kan komai ma a saka ma.
Eh, wannan shine haram. Haka ne.
Ka tube ma.
Yawa. To kaga ne, gaskiya ne. Don kun ga matan Larabawa da kuke gani sunan duk su wannan sexy nan suna sakawa amma a ɗakin mazajen su. Amma in za su fito shi ga mace ta kimtsa tsaf, ta har idon ta kawai kake gani. Kai, yanzu wasu ma har idon baka gani. Zaka ga ta fito tana tafiya da niƙabi, su gan a hannunta, komai ta rufe mutuncinta, ta yadda duk wani ɗan iska da ya ganta zai shiga hankali ya ce kai, wannan ba matan wasa bane.
To malam, a wannan a nan fannin wannan shige-shige su aka ke tukuma. 'Yan mata za su tukumi iyaye.
Na'am.
Amma mata Mazajen wani ba ce ba ka ga matan ka lokacin da ta sa za ta fita ba.
Eh, gaskiya. A mazajen za tuhuma. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na farko na farko iyaye dole ne zamanto duk shigan da yarka za ta yi zamanto kana lura.
Ai kaga nan matsalar
To duk da cewa wasu kuma yaran suna da dabara, sai su fita da ɗan fosa, ɗan jaka.
A da yawa, na gani, na gani,
Yawa, shi in ta je gurin biki shi kaka ta canja. Shi sa wani da aka taba kami shi aka ce ga yar shi nan tana rawa, she da ya faɗi su.
A dole mana.
Ya ce yaushe ta taɓa yin? Ya ce bai taɓa gani yar shi da wannan. Aka ce ai da fosa suke fira. Shi ya ɗauka wani littafi a fosa.
A to,
To ka gani. To sannan miji kuma shi ma ya dinga kula da shigan da matansa ta yi, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. In ka ga shigan da bai dace ba, ka ce a wannan bai dace ba.
Ko kuma ki sa ya suna abin da suke sa wannan.
Shi
Akwai abin da suke sa buka ne ko me kuke kira?
Buka.
Niqab, niqab.
Niqab.
Niqab shine mai rufe fuska.
Waɗansu na ga inda aka fitar yanzu yayi har ƙasa wallahi.
Har ƙasa yana da kyau.
Gwanin sha'awa.
Amma niqab shine mai rufe fuskan nan. To shi mai rufe nan.
dukan Ka san mu a ƙasar mu wannan da ɗan matsala.
Wasu ba su son
ana buge fiskan nan, ai a wani wajen za a yi maka ɗaukan irin
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Amma ya zamanto farko a rufe jiki, yawa, gaskiya.
bisa daga Amma ba mu hana fa niqab ɗin ba fa. Da yawa ba suna sa.
Shi ma sunna ne, ba wai wajibi Kwarai, ba wajibi ba ne, amma ana so, wato mace dai ta fi kamala in ta saka.
da suke yawan sa.
Ta fi kamala idan ta saka, amma in tana ta buɗe fuskar ta ma ba laifi, amma abin da ake so ta rufe fuska har ƙasa, ya zama tana cikin mutuncinta, to wannan yana da
muhimmanci. To malam, menene hukuncin mazaje da yake maganar mata muke?
Na'am.
Suna zaune a Carrefour.
Na'am.
Za ka ga yawancin mazaje duk wata Carrefour ka je za ka ga mazaje na zaune. Akwai waɗansu ba Safiya har yamma suna zaune.
Na gane. Tun safe.
Da mace ta zo wucewa a kafa mata ido, hatta waɗansu mata su sun tube mana. Wani jan hankalin mazajen za ka yi, ko da yake a fannin mata muke. To amma ya ci ma mazajen a ja hankalin.
Haka ne, dole. Domin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina yi muku kashedinku da ba ma hanya haƙoƙinsa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yanzu zama ma a hanya ma yana da wani ka'ida? Ya ce, a ƙwarai kuwa. Daga farko ya ce, ghaddul basari, shine rintsa idanu. Don haka idan mutum ya zauna, na farko zama a guri kaman zaman da ake yi a irin wanda Bahaushe yake cewa zaman kashe wando, yawa. Shine na farko yana da ka'ida. Na farko idan za a zauna a tattauna abubuwa mai muhimmanci, in ma ya zama dole sai kun zauna kun hira, ku tattauna abubuwa mai muhimmanci, kamar ya za ku ci gaba a kasuwancin ku, ya za ku ci gaba a sana'an ku, ban da yi da mutane da gulmace gulmace, wannan bai da kyau. Na biyu kuma ya zamanto idan mace ta wurga, kada ya zamanto ana ƙura mata ido haka. Shine gaddul basar din. Shi yasa ai mata ma da kansu aka ce idan maza na yawan zama a guri, in za su wuce su dinga wucewa da sauri, kuma sai kar su dinga sa wannan kayan adon kafansu, suna Larabawa. Domin wani zaka ga ko mutum na wani abu, in ya ji kaca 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 kafa na motsi, ya san mace ce. Shaka ce sai su daina, in dai har gurin da za su wuce da maza ne, wannan haramun ne. Sannan kuma ya zamanto ana yawan istighfari a gurin da ake zaune ne, duk abin da zaka faɗa da duk abin da zaka gani fa, da yawa kaga haram. Kuma musamman irin rayuwar da muke mu a nan Afirka, kamar da wani Balarabe ya zo yake cewa, to wai ku a nan haka kuke kuma ibada ku shiga masallaci? Wai Balarabe na mamaki saboda ya zo ya ga muna zaune, ya ga wani arniya ta shige sexy, ya ga wata wando har nan gida. Shi yana ta mamaki, musamman ga wurin cin tsiren nan ma. Gaskiya mutum ya zauna nan, shi dai istighfari.
Haka ne ma.
Kana zaune kana istighfari.
Malamai ma kukan yi sha'awa.
Sai dai istighfari. Wato idon ne, idon zaka ya hau ya gaba haka.
Idon ya gani, malaman ya
Sai ka istighfari kenan. Sai ka roki Allah ya. To shi sa aka ga lokacin muna jami'a, maluman mu suke ba mu wani tarbiyya. Shi a ɗauke mu a kai mu kaman plage inda ake shaja zauna. To ka san a nan duk wani balala zaka gani. To ana koya maka cewa rayuwar da muke a Afirka nan, za ka iya ka rayu kuma da roƙon gafara kan zunuban da kake faɗawa. Ina sai ka ga mutum su iri-iri, amma shi kai ta a'uzu billahi, Allah ka kare mu, Allah ka kaza. Amma kai me kai ka? Ka zo ka ga ayoyin Allah ne. Wannan teku da kake gani ayoyin Allah ne. Wanda Allah ya ce, "Allazina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar." To kana gani domin ka tuttuntuni dangane ga alƙawarin Allah. To kaga wannan yana daga cikin kenan hukunce-hukuncen da ya dace mutum masu zama a kiyaye cin nama mutane, a kiyaye ganin ƙura ma mata ido, sannan kuma a dinga hira, a dinga tattauna abu mai muhimmanci, ba abin da yake na batsa ba.
To malam yayi mana magana ana kai ku bakin ruwa kamar plage.
Plage haka.
Domin a je a karantar da kai wani Ai daga cikin ɗaliban da yawa suna zarmewa malam.
Haka ne sosai.
Muna samun labari waɗansu ɗaliban sun tafi fa ba kyau.
In sun tafi ina?
Kamar in sun tafi karatun, kamar irin plage da ake kai ku. Malaman suka mayar da ku, ai wasu na dawowa. Wasu suna.
To, wannan wata kila dama zuciyar shi ba kyau. Amma mu asali abin da ake kai mu darasi ake koya mana. Duk su darasi na musa. Kuma wallahi ba malam Jika, zaka ga akwai ayoyin Allah.
Sosai, sosai.
Wato saboda zaka ga wani lokacin inda ba dalilin wannan ba, da ba za ka gani ba.
Gaskiya ne.
Zaka je ka ga wasu halittun Allah ne Ubangiji subhanahu ta'ala. A shiga ruwa a yi naje a nuna maka cewa wannan abin fa kasancewa akwai wanda ya halicce shi. Yawa, to amma da yake duk guri ne kuma wanda ba shari'a musulunci ba suke bi, aka ga akwai wanda ba musulmi ba, akwai musulmai. To amma kai kuma ana son ka ga barna, sai ka roki Allah gafara. Ka roki Allah. Amma kai abin da ya kai ka ba wai batsan nan ba ne. A'a, ayoyin Allah ne.
Ai ka san zuciya.
Shi ne.
Domin wani ya kai ku bakin ruwan nan, duk rabi fa matan za ka ga.
Daga su she, haka ne sosai, wallahi.
Zuciyar zai raunana.
To ai a nan ma wasu suke ƙara ƙarfin imani.
Ka gane ko? Masu imani kenan. Wani a lokacin da ya ga mutum a lalace, ya ga mutum na yawo tsirara, ya ga mutum mahaukaci, ya ga mutum na kaza, sai ce, to yanzu na tabbatar Allah ya yi mini ni'ima. Ashe bari in daɗa jaddada godiya na gare shi. Haka abubuwa yake. To shi sa maluman mu suke mana wannan tarbiyya ne. Su nuna mana cewa ashe ko ina za mu yi mu je mu yi wa'azi. Duk inda ake barna za ka yi ka je ka yi wa'azi. Kamar da ake nunawa, Malam Jika. Akwai wani wanda ake ce inda mu a nan Afirka za mu koyi da darasi da abin da yake yi, da an samu ragon barna. Ka san me yake, Malam Jika? Ƙasan Indiya ne. Shi kawai tafiya yake gidan rawa. Malami ne, masha Allah, kuma shi daga gemun ga masha Allah, ya je gidan rawa, wallahi na ce ma karuwan nan gaba ɗaya shi musulunta da su. Shi ya fito da su, ya sa musu hijabi, kaga fiskan su nan duk da tuya shi komai da komai. Amma su yau gashi suna roƙon Allah, sun tuba da abin da suke yi. Kuma akwai kuɗi ya cire ba su kuɗi cikin ɗalibansa, kuma a samu wanda zai aure su. Kai, shi ya taɓa auren ɗaya daga cikin wanda ita aikin ta kenan, ta yi ta kiɗa akan hanya. Tana kiɗa hanya, ta sa ta tuyin in ka ganta kamar shedan. Amma da ya zo ya ɗauke ta tana waƙa, tana raɗa ɗaya, ta ce wai wanda ya ɗan mijinta ne ya yaudare ta, ba miji ba, irin zaman farkan nan, ya yaudare ta, suna tare da ta haihu ɗa ɗaya, shi gudu ya barta. To yanzu ya za ta yi ta riƙe ɗan, ba iyaye ba kaza, ita ma ta gudu daga garin su, sai ta koma tana in ta ga mutane ta tashi, sai tana kiɗa don a bata kuɗi, da wani take raya ɗan. Shi zo ya jawo ta, ya je mata nasiha, ya mata wanka, aka yi mata komai. Wallahi shi gashi yau suna ta shiga musulunci kuma ya aure ta. Shi na ga shekara na saman nan suka je aikin haji tare.
Allahu Akbar.
Wallahi. To kaga ma abin da ake nuna ma'anan kenan da ake so cewa za ka yi ka je inda ake baɗala ka tsamo mutane daga cikin abin.
To malam, a nan kuna kwatanta irin haka? Ko dai masu kuɗi ba su ba. Malam, na ga wani hikima ne mai kyau wanda inda mu za mu yi haka a nan Afirka ma, ai da yawa za su
canza. Amma ni abin da na fahimta a nan, moyen ne yake mana. Don ba malaman ne babu ba, ba malaman ne babu ba. Moyen ne wanda za su ƙoƙari. Na farko yana da kyau a samu musu gida. A samu gida wanda idan an ceto su daga gurin, za a raba su da wannan al'umman da suke sha kasuwannin gidan su zauna. Cin su da shan su ɗan wata 1, wata 2, wata 3, kafin mutum ya fito ya san addini. To za a samu sawaba,
insha Allah. To a ƙasar mu na ai ba mu ga attajiran ba.
Insha Allah za a yi, insha Allah. Muna ta addu'a.
Ai, haka muke so. Allah ya ba mu zuciyan yi mana. Ka san irin abu haka ba wai arziki ba ne, Zuciya ne.
zuciya ne. Zuciya ne, gaskiya.
Saboda kuma dole ne a yi hakan.
Gaskiya, dole.
Dole ne a yi hakan.
Gaskiya dole ne.
To malam, a maudu'in mu dai muke har yau. Har yau malam, wani irin nasiha malam zai mana game da lalatan matayenmu na aure?
Gaskiya ne.
Da suke tafiya lalata waje har da Allah malam. Wani irin jan hankali su za ka yi?
A gaskiya.
Domin wannan magana ya taɓa da yawa malam.
Gaskiya ne. Ko ni kamar da na gaya ma ɗazu, wanda wani ya zo yi min tambaya na, ni ma hankali na tashi sosai. In ce yau mutum ya rasa wanda zai dinga mu'amala da ita, shi matan da take a ƙarƙashin wani. To gaskiya abin kam da ban tausayi kuma da ban takaici. To kuma da ita matar, me za ta gaya wa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala? Ta yanda zai zo wasu ma gurin mu'amalan nan fa a samu shigan ciki. Kuma yanzu ya zamanto shi mijin za ta jingina mawa, shi kuma ya ɗauki ɗawainiyan ɗan da ba nasa ba.
Waɗansu kuma malam, abin bakin ciki, waɗansu masu gidansu ne fa masu yi musu haka.
Masu gida kamar ya?
Kamar mutum ya ɗauke ka yi kana aiki da shi.
Na'am.
Sai a tura ka kamar mission. In ka tura ka mission, sai ce matan naka tana da hajin abu dai ta dinga tambayan shi. Malam, wani a wajen tambayan nan ba barnan wasa.
A barna ne sosai. Shi sa ai gaske ganin wato in ba ana ma mata tarbiyya ba, za a samu matsala. Shi sa ka ga wani lokaci muke yaba ma ƴan uwanmu malamai a Najeriya, za ka ga suna ƙoƙari. Za ka ga kaman ko gidan bariki haka, wurin su minister, akwai lokaci da ake warewa a ce a yi ma maza wa'azi, a yi ma mata wa'azi. Don wani ba in ba tunatar da shi Allah, barnan da zai ba zai fi shaidan. Wallahi har shaidan ya zamanto bai kawo masa ziyara, saboda shi ya san yana tafiya ne san sosai. To kaga wannan babban musiba ne. Abinda muke so mu ce mu ƴan uwa ku sani cewa fa zina farko asali zina kusantan sa ma haramun ne, balle ka faɗa. Domin akwai zinan ido, akwai zinan shakar hanci, akwai zinan baki, akwai zinan tafiya, akwai zinan hannu da sauransu. Daga cikin zinan ido shine mutum ya kura mace wanda ba matan shi ba ido ya da nufin sha'awa. To kaga wannan zinan ido kenan. Akwai zinan baki, mutum ya dinga magana akan wata mata wanda mata wanda shi ba da niyan fasikanci. Akwai zinan hannu, za ka ga mutum yana wasa yana kama mace wanda ba muharraman shi ba, yana har wani ma za ka ga yana marinta, yana marinta, yana abin nan. Duk wannan zina ne na hannu. To kaga wannan wala taqrabu zina din da aka magana, kada ku kusanci wannan ma. To balle kuma mutum ya zo ya faɗa cikin ta kuma gaba ɗaya. To ka gani. To sannan kuma zina fa iri biyu ne. Akwai wanda zai yi zina da budurwa, Wanda ba ta taɓa aure ba. Akwai wanda zai zina da kuma wanda ta taɓa yin aure ta fito. Akwai kuma wanda zai zina da matan aure. Akwai wanda zai zina da wata wanda ba ta da addini, shine kaman arniya ko karuwa da sauransu. Kaga duk waɗannan abubuwa, zina dai sunanta zina. Sai dai amma a gurin hukunci wani ya fi wani. Kaga yanzu wanda ya zina da wanda ba ta yi aure ba, kaga bulala ne za a yi mishi, in dai shi ma bai taɓa yin aure ba. Amma wanda ya zina da wanda ya take da aure ko kuma shi ma ya taɓa aure, to gaba ɗayan su jefe su ne za a yi. Sawa'un ta taɓa yin aure ko tana da aure, in dai har ta taɓa yin aure, hukunci ta kisa ne. To amma wanda ba su taɓa yin su ne za a yi musu bulala 100 100. To ka gani, to tun a hukunci ma ka riga ka san barna ne. Don haka kuma su sani cewa in dai har ba su tuba sun koma ga Allah ba, to su sani cewa akwai azaba mai girma. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya tambaye shi, menene laifi mafi girma a gurin Allah? Ya ce mutum ya kwanta da matan makwabcinsa. Ya ce wannan babban laifi kenan mafi girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga inda mutane sun san munin wannan abin, da ba za su fada ba. To wasu kuma suna da hali, to kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'mal malu salih lil abdi salih. Madalla da dukiya mai kyau na gari a hannun bawa na gari. Za ka ga ga dukiya amma kuma shi ba na gari ba ne, shi sa shi yake barnata shi a gurin, wato ma'ana matan banza. Kuma masu kuɗi su kuma nasihan da za mu musu da manya-manyan masu gida, su sani cewa ku dinga mu'amala da waɗanda suka san addini, ku dinga abokantaka da waɗanda suka san addini, wanda za su gaya muku Allah ya ce, manzo Allah ya ce, wanda za su gaya muku ga yanda za ku tafiyar da dukiyarku. Kada ku dinga mu'amala da kawalai wanda zai ce maka ka na ga wata sabuwar yarinya ta zo fa, ya ce maka na ga wata sabuwar bazawara fa, wannan fa daidinka ne, wannan irin naku ne, abincinku ne wannan. To wannan duk wannan ba daidai ba ne, haramun ne, wanda kuma in baka yi hankali ba, a ranar gobe kiyama za ku zo kuna tsinuwa da kaninku. Kai kana la'anan shi, ka ce ko Allah wadaranka, kai ka sa ni na yi amfani da kuɗi na guri kaza. Shi ma yana Allah wadaranka, Allah ya tsine maka, kai lokacin da nake maka talla me yasa baka ce baka so, baka bar ni hannun ɗauko? A zo ana tsinuwa da juna a gaban Allah. To Allah ya tsare mu. Na'am.
To malam, me zaka iya gaya ma irin wa'annan? Duk malam ka ɗago wannan magana na akwai yawanci da yawa mazajen da mata in aka samu.
Na'am.
Wato su zaka ga mace ta zo gidanka kamar na kirki, a ce ta zo huɗu bai matanka ne.
La hawla wala
Waɗansu a gidan auren suke tafiya su ɗauko matan auren su je su haɗa ta da wani don a yi wannan shashanci. Haka akan samu mazaje da suke wannan tsiyan.
Na'am.
Rabi ƙananan matan mu nan da kake gani, akwai waɗanda suke zaune inikeman, suna da mutanensu wanda za a zo, wani iri kake so?
La ilaha illallah.
Malam, a wani duniya muke?
Wallahi.
Wani zai ce, a ni fa wanda bata taba ba. Wato shi zai buɗe ta kenan.
La ilaha illallah.
Malam, abubuwan da yake wucewa ba a magana, malam, shi sa muke so ku ja hankalin su tu wa'annan masu tafiya, ku ɗauki 'ya'yan mutane don ku kai ma waɗansu don su yi lalata ko kuma matan mutane ma.
Gaskiya ne. Don su yi lalata da Ko matan mutane.
Wani irin jaya?
Wallahi wannan su sani cewa duk abin da ake yi fa da matan nan, su ma suna da laifin su a ciki. Su ma Allah shi ya kama su da wannan laifin aiki.
Kuma sai ka gani abin da kai
Kuma in kai wasa, kai ma kafin ka bar duniya sai an yi da yarka ko kuma an yi da wani naka. To ka gani, to shi sa wasu ma malamai suke cewa a duniyan yanzu ma Allah baya jiran ma shi an je lahira. Tun a duniya Allah yake nuna sakayya. To kaga irin waɗannan aiki ma na barna yana daga cikin abin da yake kawo rashin zaman lafiya. Kaga matan ma ba su mutunta mazajen su, saboda suna gani ai ma baka yi ka rabu da su, suna da inda za su je, suna da business da za su je su buɗe, ba su neman kasuwanci, ba su kaza, suna da inda za su je su yi barna, kuma za ba su kuɗi. Akwai da yawa da mun ga auren da ya mutu haka, cewa ya kama matan shi da matan wanda wani ya kama kaza da sauransu. To duk wannan abubuwa mu sani cewa za mu zamo abin tambaya a gurin Allah. Duk abin da ka aikata, to shi Allah fa ya tambaye ka. Don haka za ka zo da littafi kamar da babaji ka kake da littafi a gaban ka haka, wallahi haka kowa zai zo da littafi sa ran tashi alkiyama. Littafin nan la yughadiru saghiratan wala kabiratan, bai bar laifi komin kankantar su ko babba, wallahi bai zai bari. Duk abin da za a yi, kamar da kaga yau idan muka yi wa'azi haka, za a saka gobe ko jibi, duk abin da na faɗa shi na gani. To haka fa a ran tashi alkiyama, wallahi sai an zo da shi ran tashi alkiyama an buɗe maka. To ka shirya amsan da zaka ba mu Allah, haka ke ma ki shirya amsan da zaki ba mu Allah Ubangiji ta'ala. Malam Jika, wani magana da ya taba tsorata ni, wanda har a masallacin Kandahar shin da na yi magana wani kwanaki, wata mata ne, wato irin tonon asiri ya bayyana, ya fantsama tsakaninsu, suka soma tone-tonen asiri. Wai matan aure fa, wai sai kaga su ya su matan aure, wai sai kaga in mace ce ta ɗauko mutum wanda za a janna da shi, shine shi ta yi program ta ce to ni kuma ya na samu mutumi na fa yau a gidanki nake, mijinki na nan ko bai nan? Da ta ce bai nan, ta ce to zo, wai a gadon mijinta ta zo a yi zina fa, ita za ta ba da dama. Ka gani, ashe kenan barnan da ake yi, wallahi in ba an tashi ba. Kuma gaskiya na ganin maluma mu ma yana da kyau, mu da ke mu ɗalibai ne, akwai maluma manya, maluma na nan, malaman dai suna nan mana. Wallahi a tashi, a tashi da da'awa. Wallahi in aka bar al'umma, wannan yana daga cikin dalilin da yasa Yahudawa Allah ya halaka su saboda maluma na nan amma ba su wa'azi. Sai aka zauna aka yi da mutum na barna ana kallon shi da ido saboda kar a yi mishi magana ya zage shi, suka daina. Shi Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, shi sa shi Allah ya la'ane su. Ka gani ko? To in ba mu tashi da da'awa ba, kar mu ɗauka da'awan nan wasu kuma malam da ƴan uwanmu ya ce wa ai mutane ba su kula da mu. To dole ka nemi sana'a mana. Dole ne an ce she ka zo kana wa'azi ne za yawa kai dan Allah, shi da'awa dan Allah ake yi. Ba wa na so wai don a bani. Don haka ni za ka ga gashi ba alji ka za kowa ka kuyi tsammanin wani ni mai kuɗi ne. A'a, wallahi ni ina da sana'a. Da safe in waye je nemi aikin dawo.
Ko don an ce malam kwanaki ai ka shiga Palais, akwai ɗumbin kuɗi da aka
Haka suka ce, ya ce ai wasu ma wani sha dinga tambaya ni ka ya ne yana aiki, ashe muna tsammanin ya daina aiki don mun ji ban bashi miliyan 40. Miliyan 40 ba malami, wayannan 'yan siyasa marowatan nan. Wallahi ba haka ba ne. Kawai abin da muke so muna ƙoƙarin ya za mu haɗa kan mutane a zo a yi ma addinin aiki. Domin in muka shuɗe ba mu yi ba muna da dama sha Allah ya tambaye mu. To shi yasa muke ƙoƙari a yi ƙoƙari a daure, maluma ku daure ku zo ku yi da'awa a wayar da kan mutane, domin generation da suke nan gaba suka zo suka samu wannan generation nan ba gyara ba, to akwai matsala.
Ba kyau, ba kyau. Ai kamar da malam ya ce ne, dama in al'umma ta fuskanci irin waɗannan matsalan, akwai abubuwa da muke hanga.
Sosai.
Malam, ai yanzu ba wanda bai san ba kyau ba.
Haka ne.
Sai dai ka ki.
Sai dai ka ki.
Duk inda kuma wallahi mu duka mu zauna mu yi tunani, kowa ya san abin da yake saba ma Allah.
Wallahi haka ne.
Wallahi kowa ya shina. Duk mai sabo ya shina. Malam, kamar da kai maganar tashi alkiyama, za mu taso da littattafai. An na ga tun a kabari mutum yake shina.
Sosai.
Ya aikata mai kyau ko
mara kyau. Mara kyau. Tun a kabari wallahi tambayoyin da za a yi maka ma she ka ji a jikinka, in dai har ya zamanto baka yi aikata alkhairi ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce in dai aka binne mutum babu abin da yake buƙata kamar addu'a, ku zo ku tsaya mishi akan addu'a. Domin wani laifin idan ya aka bijiro mishi da shi tun a kabari kafin a je lahira, wallahi bai zai iya fita kan shi ba. Shi sa ake ce ku dinga yin roƙo musu gafara su mamatan nan, shine mai muhimmanci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu abu uku ne ke saura zai iya gudana, za a iya masa virement lada. In ma ya zamanto ya bar ɗa nagari wanda yake masa addu'a. Kaga ɗan fa shi aka ce nagari, kaga mai tarbiyya kenan. Kaga maganar ashe bai da tarbiyya
ba nagari ba, ya san ba, ta kuɗinka da kabari yake ba ta gado.
Wataƙila tun kana raye ma yana so ka mutu kawai bar masa. Na biyu, ko ka bar wani ilimi da ka karantar mutane na ta amfani da ilimi, to wannan ko ka mutu yana a ci gaba. Ko kuma ka bar sadaqatu jariya kamar ko masallaci ko rijiya ko wani makaranta da ake amfani da shi, shi ma abin nan. Amma ban da wannan to babu abin da zaka samu lada a ranar. To in ka aikata laifi, sallan da kai ya kai shi, to she ya zo. In sallah ka dinga yi a wasa ko kika dinga yi a wasa, wallahi yanda kika dinga wasa, ko a turo miki sallan ki a matsayin macijiya da zai zo yana zabtaran ki, yana zuba a kabarin ki, yana zuba miki dafi. Malam Jika, kaman da wani kissa da Abdullahi ɗan Abbas, wannan ya faru ne a rayuwar Abdullahi ɗan Abbas. Wani mutum ne saboda ta'asa da ya dinga yi a duniya, wallahi da ya zo za a binne shi, duk inda aka haƙa rami shi an ga katon maciji a gurin.
Salamu alaikum.
Na'am.
Wane ne namu? Bismillah, Malam Ibrahim, kana da tambaya? Na'am. Muna jin ka, Malam Ibrahim, ɗan ɗaga murya, ba mu ji da kyau. Na'am. To, sautin namu ba mu ji da kyau.
Bai fita da kyau.
Malam Lalayi. Alo. To malam, wallahi ka yi magana mai kyau ka, amma ban ji ka da kyau ba. Inda hali malam ya sake kira mu yawa. Salamu alaikum. Bismillah malam, muna sauraron ka. Bismillah malam, kana ji.
To, lamba na wannan zan bar ma Baba Jika lamba na kenan insha A ba shi yanzu ko?
Allah. Bismillah malam, ba shi kawai kai.
To, 690. To, to.
Babu laifi. To malam, akwai wani tambaya da za ka yi? Allah.
To Allah ya sa.
Allah ya sa niyyar shi ne ko malam.
Gaskiya. 690 15 64 79. Na'am. 79, 7 da Da 9.
9.
To ba komai, to ba laifi insha Allah. Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Na'am.
Madalla.
Na'am. To.
To, kowa da jihadin da ya ɗauki.
Gaskiya, Ya, haka ne.
Mu jihadin mu kenan. Ba mu da kuɗi, amma wannan za mu taimaka wa al'umma. Kuma gashi muna gayyatar ku kuna zuwa. Da su masu kira ma malam.
Haka ne, gaskiya.
Allah ya saka musu da musamman wannan.
alheri. Amin, amin, Kuma dai Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Saboda ai ba kun kira mu ai ba za a
Amin, ba shakka, ba shakka. To Allah ya taimako.
Amin.
To malam,
Muna cikin magana ko wanda saboda barna da yake yi, shi aka zo za a binne shi a lokacin Abdullahi Abbas, shi aka maciji ya fasa kai ya fara fito. Shi a ce to bari a rufe, a je a haƙa wani, watakila wannan macijin a wurin yake. Shi a je a haƙa wani wurin kuma, da an buɗe, da an haƙa kabarin kuma, shi lokacin da an ɗauko shi a kan makara za a ce ka bushe a ga gashi maciji ya bayyana. Aka buga, aka buga, aka ce to kai abin nan fa tun safe gashi fa abin nan zai kai mu yamma. Yayi, to tunda akwai maluma a gari, bari mu je mu samu Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas da ya zo shi ma ya ce to bari ya gani da kanshi, ya ce to a sake canja guri dai a sake gaba. Aka je aka sake haƙawa, aka ga dai macijin da ya bayyana har sau uku. To Abdullahi ɗan Abbas ya ce to abin da zan gaya muku, wannan abin da ya aikata ne Allah yake masa sakayya da abin da ya aikata, don haka ku jefa shi a ciki ku binne shi. Wannan macijin inda za a binne shi a sama, shi macijin na ya bayyana. Haka aka yi. Me dalili? Saboda abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. To kaga ashe kenan in mutum ya mayar da duniya shi zai sa gaba, ba ruwan shi da lahira, to wallahi kaɗan abin da zai aikata na kaɗan shine zai ta dumu-dumu cikin haramun. Musamman yanzu da duniya ya zama yanzu na sect, zaka ga mutane an shiga sect, wannan ya shiga sect, wannan ya shiga kaza.
Salamu alaikum.
Duk saboda abin duniya. Na'am.
Salamu alaikum. To, malam, za ka iya kira, ina ga réseau kwanan nan.
Shabaka, gaskiya, na'am.
Bismillah.
Na'am. To don haka idan mutum yana so ya kuɓuta a duniya da lahira, shine a duniya yi ƙoƙari ka tsaya akan dokokin Allah gwargwado. Shi kuma addini, kamar da muka sha faɗa, 'yan uwa, kada mu dinga tsananta ma kanmu, ce za mu yi lallai sai mun yi abin da ya fi ƙarfin mu. A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Haka Allah da kanshi yake cewa, "Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna." Ku ji tsoron Allah gwargwado yadda za ku iya, ba ce ku kallafa ma kanku abin da ya fi ƙarfin ku ba. Amma Annabi ya ce, "Ma nahaitukum fajtanibuhu." Abin da na hane ku kuma ba ku nisance shi, kaga kar ku kusa da shi, ku nisante shi. To in har mutum ya sa ma kanshi wannan ka'ida a duniya, to zai samu alherinsa. In Allah ya kaddara zai arziki, zai samu. In Allah ya kaddara a'a, zai koma ga Allah a matsayin talaka, amma Allah zai masa tanadin aljanna. Domin wani fa, Baba Jika, wallahi zaka ga alheri ne a gare shi ya bar, wato ma'ana ainihin alheri ne a gare shi ya mutu talaka. Wani zaka ga alheri ne a gare shi ya mutu talaka. Shi amma bai sani ba. Domin Allah a cikin iliminsa na Lauhi Mahfuz ya san cewa wannan bawa nawa in na bashi kuɗi zai ɓace, zai ɓace, zai halaka. To ni kuma ina son shi da aljanna, to gara na ƙyale shi a talaucinsa ya zo ya samu aljanna. To wani kuma shi ya ɗauka in aka ce ya zama yana nan a matsayinsa na talaka, ya ga abokan shi duk sun yi kuɗi, sun kaza, shi ya ɗauka to kamar Allah bai son shi ne. To shi ya soma neman ya zai yi ya samu dukiya.
Haka ne, malam.
To kaga wannan kuskure.
Waɗansu kuma suna faɗa wai wato in mutum na nan talaka yana rayuwa da ƙarfi, abu na yi masa ƙarfi, kamar wata sabo ya yi ma Allah.
To ka gani ko?
Malam, akwai waɗannan masu irin tunani haka, wani irin jan hankalin su za yi?
A dole ne wato su san cewa fa shi wato rayuwa Allah riga ya tsara shi. Wato kauniya ce ta rayuwa, Allah riga ya tsara shi. Wallahi Malam Jika, akwai wanda zaka ga in ka gan shi kafiri ne, to kai a matsayinka na musulmi talaka kawai ya kamata ka gode ma Allah. Aka ce da Allah ya azurta ka da dukiya kuma baka ƙauna, baka da imani, to gara kuma Allah ya maka talaka mai imani. Saboda shi musulmi so ake ya sani cewa fa gida biyu ne. Akwai nan duniya fa, akwai gidan lahira. To gidan lahira kuma shine rayuwa, shine abuka din, shine za ta wanzu kuma za a samu rayuwa mai ta. Amma nan duniyan jarabawa ce, duk na lokaci kaɗan ne, sawa'un kai talaka ne, kai mai kuɗi ne, duk fa abin aje a da lokaci kaɗan ne, shine Allah ya ɗauki rayuwanka. To abin da zaka samu rayuwan can shi zaka ƙoƙari ka nema. To wannan shine abin da za mu gaya ma 'yan uwa, a daure a koma ga Allah, a dogara ga Allah, sannan a nemi sana'a, a nemi kuɗi ta hanyar halal ba ta hanyar haram ba. Na'am.
To malam, tambaya na na ƙarshe shine wani jan hankalin malam zai yi Musamman mata, da yake yau shirinmu akan rayuwar matanmu ne. Wani irin jan hankalin su za a yi, malam? Ni a gani da na yi kuma da karatun da na yi ɗan kaɗan, na san mata Allah ya musu aljanna a sauƙi.
Sosai, sosai, sosai.
Musamman mata masu Amma rabi ba su gane ba, malam.
Musamman mata, ƙwarai. Su gane ba.
Wani irin jan hankalin su za a yi don su san irin gasan da Allah ya ba su, wanda a sauƙi za su shiga aljanna?
Gaskiya ne. Na farko abin da za mu gaya ma mata, mu sani cewa fa ku mutane ne masu daraja, domin duk wani annabi ma da aka turo shi a duniya, shaida Allah ya haɗa shi da mace wanda za su zauna tare. Don haka mata mutane ne masu daraja. Don haka malamai suke cewa ko da wani matsala ya faru, ko a asibiti, ko a wani guri mai ake bukatan jama'a, to in aka zo a fara kula da mata, saboda su mata su ne iyayen al'umma kuma suna da rauni. Daga cikin mata fa annabawa suke fitowa, daga cikin mata salihan bayi suke fitowa, don mace ne take ɗaukan cikin bawan ɗan adam ta haife shi. In ta haife shi kuma duk abin da ya zama kuma tana da ladanta ita ma in ta yi masa tarbiyya mai kyau. Don haka muka samu a cikin lokacin annabawa aka samu matan su ma masu ilimi ne, kamar da muka kawo labarin Aisha radiyallahu anha, muka kawo labarin su Ummu Salma. Duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah a cikin gida, to she kaga matansa su suke karantarwa. Wannan ke nuna ashe mata suna da matsayi. Shi sa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wata mata ta zo san manzo Allah, ta ce, "Ya Rasulullah, ai maza sun tafi da komai, duk su ne komai namu, su ne komai, ba a abin nan." Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, "To zan yi ware muku rana na musamman don zo na karantar da ku, don zo na karantar da ku." To da ya aka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani riwaya shi ya ware ranan Alhamis, ya ware musu wani lokaci da ya zo yana karantar da su. To wannan abin shi ya kawo musu kima, ya kai musu daraja. A wannan lokacin fa farkon hadisin da Annabi ya bayyana musu don ya nuna darajar mata kuma, Annabi ya ce Allah sallallahu yake ce musu, duk wanda Allah ya bashi 'ya'yan mata guda biyu, ya yi musu tarbiyya, suka rabu lafiya, to kawai zai kasance haka da shi a ranar tashi alkiyama. Kaga sha Annabi ya haka da hannunsa guda biyu. Kun ga wannan ke nuna darajar mata ne, ba ce fa maza ba. A'a, duk wanda Allah ya bashi 'ya'yan mata guda biyu, ya yi musu tarbiyya har suka rabu lafiya, to fa Annabi ya ce za su zamo kafaɗa da kafaɗa a ran tashi alkiyama don shiga aljanna. To kaga wannan darajar 'ya'ya mata kenan. Wata mata ta daga hannu ta ce, "Ya Rasulullah, har uku fa?" Manzo Allah ya ce, "To har uku ma." Har ya ƙara dalilin da aka ce to ko da ukun ma kika samu, wato ashe kenan idan muka samu yaran mata muka yi musu tarbiyya muka rabu lafiya da su, to Annabi ya mana alkawarin aljanna. To ku kuma mata ku sani cewa kamar da muka buɗe cewa addinin Musulunci fa bai bar ku a baya ba, da mazan da matan dukkaninku gaba ɗaya. Allah misala in yana magana, yana magana ne ga maza da mata gabaki ɗaya. To amma akwai lalura da Allah misala ya saukar wa mata, kamar haila, kamar nifasi da sauransu. Wannan yana sa musu rauni, ba su yin ibada. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani gurin hadisin shi yake cewa duk matan da ta riƙe ibada, matan da ta riƙe ibadanta, ta riƙe wato ma'ana ainihin hukunce-hukunce na shari'a, ta bi mijinta, ta yi imani, ta riƙe ibada, ta bi mijinta, to za ta shiga aljanna. Shine kamar da Babaji kai magana cewa ku sauƙi ne ma shiga aljanna gurin ku, sauƙi ne. Aka ce kawai ku zauna a gidajenku, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. Jama'a mata, ku daina yawan fita waje. Kullun she kun fita, da safe kin fita, ki dawo, ki kuma ki fita, ki dawo, kai ya zama matsala. Alhali zaman da kuke a gida shine ibada. Ba za ka sha mamaki ba, she lokacin da za ka yara boko malam, duk mata ne masu raka, duk mata ne gaba ɗaya. To matan mu ga himma, to amma kuma ya kamata ku dinga takaitawa. Kada ya zama to kin kai yaro sukulu, za ka ga in ka je, wallahi Babaji ka na taɓa tafiya sukulu gurin na dai duba ɗana, ba su san ni ba. Kawai uwan shi suka sani. To na tambaya, "Kai, wani anya ɗanka ba sata yaro ka zo yi kuwa nan ba? Mu uwan shi kawai muke gani." Nace musu, "A ni baban shi na, amma lokacin bana nan ne na yi tafiya. To amma yanzu da yake na dawo na ɗauki responsibility na, ni zan dinga zuwa." Suka ce, "A to shikenan." To haka abubuwan yake. Duk in ka je zaka ga mata ne, in ka je boko mata duk zaka gansu su ne masu abin nan. To amma wani lokacin mu ma maza mu dinga ƙoƙari muna ɗaukan responsibility. Yawwa, ko da so ɗaya ya zama to dai a gurin an san cewa kai kai ne uba. In lamba ne ka bar lambanka, in akwai matsala a kira ka. To wani lokacin kuma matan fitan lalura ne. Duk wani abu, in abu ya samu yaro a makaranta ko abin nan, uwan za kira. To kaga shi ita za ta fita. Wani lokacin dole baka ba zato ba tsammani za ka fita, za ka wani shi ka ga ya da gida, yaya ina take? Ai ta fita. Me yake fita? Bata gaya mishi ba. Ya da ce, "Eh, yaro na ka kira ka ce sun yi kokuwa da wani, sun faɗa, ya ji ciwo ne fita aka kira ni." Ka gani lamban ta aka sani. To wani fitan lalura ne. Amma mata ku daure ku dinga kare mutuncin gidanku na mazan aure. Ku dinga kare mutuncin gidanku, ku dinga kare mutuncin ku, ku dinga kare mutuncin musulunci. Domin ana daga cikin abin da yasa muke magana don mu gane musulunci fa muke karewa, ba wai wani muke karewa. A musuluncin din dai muke karewa.
Don haka ku yi haƙuri, ku daure, mu yi biyayya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala gurgudun abin da za mu iya. Sauran kuma mu bar wa Allah, Allah wa ta'ala ya sa mu dace kuma mu gudu tare mu tsira tare. Na'am.
To jama'a masu sauraro, kamar da dai da alafin daɗi ƙarewa, a nan za mu tsayar da wannan shiri. Shi dai malam zai mana nasiha na ƙarshe kafin mu rufe wannan shiri.
Na'am. To, nasiha da za mu yi na ƙarshe shine jama'a gaba ɗayan mu, mu ji tsoron Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa duk abin da muke aikatawa a nan duniya Allah zai tambaye mu. Mata, ku ci gaba da yin biyayya ga mazajenku gurgudun abin da za ku iya. In ku ga miji ya kauce, to wannan kada ku bi shi, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba halatta kai ma mutum da'a cikin sabon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Maza kuma ku daure, komin kankantan abin da ake da shi a daure a yi tsari domin mata su zama suna yi muku biyayya, kuma ku ɗauki matsayinku. Don wani lokacin kuma sakacin ku maza, mu maza, shi yake kawo mace kuma ta ɗauka cewa ta riga ta riƙe gida, namiji bai kulawa, bai kaza, bai kaza. To ka ga ta soma lissafo bai, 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 bai nan, to kaga shi ta ɗauka yanzu ta ɗauki abu ya riga ya lalace. Don haka ashe in an ga nan za a ga nan kuma. To ke kuma mace, in har miji na ƙoƙari gurgudo, to ki yi biyayya tsakaninki da Allah domin ki samu aljanna. Kai kuma namiji, in kana samu abu komai kankantansa, ka zo ku yi tsari da matanka, ka roki albarka, Allah ya sanya albarka. Domin dukiyan ba wai yawan shi ba, a albarka. Komai kankantansa albarka, in akwai albarka to Allah wa ta'ala zai sama mana mafita. Jazakumullahu khairan.
To jama'a masu sauraro, kun saurari wato Sheikh Malam Ago da ya gabatar mana da wa'azi cikin Alkur'ani mai girma. Kun ji dai nasiha da fatawa da Sheikh wato Malam Ago ya yi mana. Muna fatan dukkanmu ya yi mana amfani. Jama'a, kamar da dai na yi muku albishir ne, muna shirye-shirye da yawa a wajen mata, zamantakewa na aure da tarbiyya da sauransu, ba don komai ba. Wannan in ta yi kyau to rayuwarmu ya kyau.
Gaskiya ne.
Tarbiyya da zamantakewa in ya lalace to rayuwarmu ta lalace. To shi sa kuke ga ko da a su muhawara da muke yi, muna yawan kawo tarbiyya, musamman na matasa, a'a, na 'yan mata, matan aure da sauransu, ba don komai ba, domin ta nan ne za mu shawo wannan matsala da Sheikh wato Malam Ago ya yi mana nasiha a kai. Saboda a gaskiya abin da yake aukuwa da abin da yake wucewa yanzu, she mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya wuce magana. Saboda haka ne na ce kowa ya zauna, mu dukanmu, duk masu sauraronmu da waɗanda za su saurare mu ko a cikin talabijin su ko kuma a telefon su da sauransu, kowa ya zauna don Allah, mu dinga zama, mu dinga ɗaukan minti 5 mu yi contact da Allah. Menene minti 5 mu yi contact da Allah? Ka zauna shuru haka, ka tuna ni ka a rayuwa na me nake masu kyau ne, me nake mara kyau ne. Jama'a, in dai mu duka muna haka za mu gyara rayuwa. Amma muddin in za mu yi rayuwa irin na dabbobi, kun da ma dabbobi ai. Abin da muke nan ai yafi na dabba, yafi na dabba. Kai kana da yarka ka kille ta a gida, ka je kana lalata 'ya'yan waɗansu. Kai kana da matanka ka kulle ta a gida, ka je kana lalata matan waɗansu. Kai jama'a, na ce muku rayuwar namu mun zama dabbobi kuma mun fi su. Saboda haka ba abin da ya sa muke gayyatar malamai don su zo suna yi mana nasiha, watakila imani zai shige mu. Akramakallah, da yake mun tsayar da wannan wa'azi, shi mandu'i mu na gaba, malam zai mana mandu'i akan ya za yi ne ma imanin nan, menene imani tukun.
Na gaba, insha Na'am, na'am, na'am.
Domin na ga jama'a muna sakace, muna sake da imani. Shine wata ran malam na yi ma tambaya, jama'a sun sake tauhidi.
Yawwa.
Mun koma ga sallah kawai.
Sallah.
Kuma sallah ma ba mu tsayar da ita da kyau ba.
Ka gani ko?
Malam, a tafiyan da muke nan fa ba kyau.
Haka ne, haka ne, wallahi haka.
Ai kana sane akwai wata kisa na annabi lokacin da ya yi sallah ya fito, yake ce ma sahabban shi, kun ga masallacin nan ta cika.
Haka ne.
Amma waɗanda aka karɓi sallolin nasu ba su da yawa.
Gaskiya ne, haka ne, gaskiya ne.
Bare a wannan a zamanin annabi ne. Malam, ya yanzu?
To ya kuma yanzu?
To jama'a, ba haka muke so te ba, mu duka mu yi ƙoƙari mu gyara, domin mu duka ta shafe mu. Wannan ruwan sama ne gama gari, kamar da nace muku, irin fitinonuka da yake aukuwa, sai mu ce Allah ya rufa mana asiri. In kuka lura akwai kissan malamai da suka gaya mana lokacin da al'umma ta kafirce ma Allah, shi Allah ya kawo muku shugabanni irin ku. Jama'a, mu yi tunani, Allah bai kawo mana shugabanni irin mu ba, muke ta kuka, a kaza, a gwamnati kaza, a'a, mu ma mu canja. Gwamnatin irin mu aka kawo domin kafirce ma Allah. Saboda haka kowa ya tsarkake zuciyar shi. Jama'a masu sauraro, a nan za mu tsayar da wannan shiri. Malamin da muka gayyata a yau shine Sheikh Malam Ago. Nin da na gabatar muku da wannan shiri, ni ne naku Baba Jika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم.